Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Idon Matambayi Podcast, wanda kamar dai yadda aka sani, shirin Idon Matambayi Podcast shiri ne da muke tattaunawa kan batutuwan da suka jiɓanci al'umma, inda mukan kawo batutuwa domin mu tattauna ga baki ɗayanmu a cikin wannan shiri domin a samo mafita da kuma ba da shawarwari, ba wai bisa kan son ra'ayinmu ba, domin mu faɗi abin da za a taru a gyara, a amfana, a ilimantar da juna da kuma faɗakarwa. Idan ba a manta ba dai, a shirin da ya gabata, wato kashi na 15, mun tattauna ne akan batun da muka yi waiwaye akan batun da ya shafi shekarar 2025, inda muka kawo muhimman batutuwan da suka faru muka tattauna su. A kuma wannan shiri karo na 16 za mu tattauna ne akan batutuwan da suka shafi matsalar tsaro, musamman harin da aka kai a jihar Neja a jiya kenan, inda 'yan ta'adda suka kawo farmaki kuma har ya sanadiyyar rasa rayuka da dama. Sannan kuma muna ɗauke da batun da ya shafi matsalar shigo da miyagun ƙwayoyi, inda za mu tattauna yanayi da ake a ciki game da matsalar shigo da miyagun ƙwayoyi, duk da cewa hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta bayyana irin nasarorin da ta samu a shekarar da ta gabata. Katsam sai gashi kuma a jiya an kama wani jirgin ruwa ɗauke da baƙin 'yan ƙasar Indiya ɗauke da miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma za mu tattauna batun da ya shafi dokar haraji, wadda kusan batu ne da tun daga ƙarshen shekarar 2025 ake ta fafatawa a kansa, kama ga shigowa har cikin shekarar 2026. Sannan kuma za mu tattauna batun da ya shafi masana da suke ta bayani game da hukumar zaɓe. Ana ganin cewa daga cikin sauye-sauyen kundin tsarin ita hukumar zaɓen, ana buƙatar a sauya cewa naɗin shugabancinta ya bar hannun shugaban ƙasa ya dawo a matsayin hukumar dai ta ci gaba da zama a matsayin mai zaman kanta. Sannan kuma muna ɗauke da batun da ya shafi wasanni, kusan tunda duka abin da ya shafi al'umma a yau da gobe shine abin da muke tattaunawa. Sannan kuma ma dai za mu leƙa fagen nishaɗi. Kamar da yadda kuka sani, abokanan aiki da za mu kasance tare da su a cikin wannan shiri, zan fara daga kaina, wato sunana Badar Sani dai, kamar yadda kuka ji mu ma a shiri da ya gabata. Sai kuma daga hannun dama na, duk da Musa an mun gyara ko an ce ban ƙoshi ba ne.
Eh.
To.
Sunana Musa Ado Musa. Jama'a, assalamu alaikum.
Tare da Hassan Abdulrahman Khalid.
To, sai kuma
To, Comrade Lawan Garba na Maka Fage.
To, kamar dai yadda aka sani, waɗannan dai su ne abokanan tiritirin da muke ta tattauna waɗannan batutuwa tare da su. Zan fara da matsalar tsaro da ake fuskanta a wannan ƙasar da kuma batun wannan mummunan hari da aka kai, wanda hari ne da ya ɗaga hankalin al'umma, wanda hari ne yana daga cikin manya-manyan hare-haren da ba za a taɓa mantawa da shi a ƙasar nan ba. 'Yan ta'adda sun shigo a ita wannan jiha ta Neja, inda suka kashe mutane aƙalla mutane 42, wanda suka yi musu yankan rago, sannan kuma suka ƙone kasuwar daji gabaki ɗaya, suka ɗibi kayan abinci, suka tattare yara da mata suka tafi da su, wanda ba kawo yanzu ma ba a san adadinsu ba. Sai dai duk da shugaban ƙasa ya ayyana cewar a gaggauta bin sawunsu domin kamo su da ɗaukar matakin da ya kamata, kuma ya nuna jajensa, manyan ƙasa ma daga ɓangarori daban-daban kamar shi gwamnan Neja, su ma suna daga cikin waɗanda suka nuna alhininsu da ta'aziyyarsu akan wannan al'amari da ya faru. Wannan dai matsalar tsaro ba baƙon abu ba ne. Kusan a iya cewa a jihar Neja, a Comrade, in ka duba kwanan nan aka yi batun sace yara ma, wanda shi ma yana daga cikin abubuwan da kusan ya zagaye ƙasa baki ɗaya.
Gaskiya na ɗalibai ba gaskiya 'yan makaranta. Sosai sosai, ya tada hankali ma za a ce gaskiya.
Wanda hakan ya sa gwamnati ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an ɗauki matakin dawo da su.
Gaskiya ne.
To kuma sai gashi 'yan kwanaki kaɗan, sai gashi kuma wannan al'amari ya riga ya zo wanda ya tashi hankalin al'umma. Ya kake ganin?
To gaskiya magana, ba wani al'amari a duniya da yake maimaituwa musamman na matsalar tsaro irin shi sama da Najeriya. Najeriya ce kaɗai abu zai faru yau, gobe kuma irin shi ba Ya ƙara faruwa.
Sake faruwa.
Ka gane, kuma wani lokaci ma irin shi ɗin dai ya ƙara faruwa. Wanda yake nuna cewa kamar a matakin da ya kamata a ɗauka idan matsala ta faru, ka gane, ya kamata a ce In ya faru, to a ɗau tsawon lokaci wanda alal aƙalli za a fahimci cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata, shugabannin jihar sun yi abin da ya kamata, gwamnatin tarayya kenan, sannan su ma kuma al'umma sun yi abin da ya kamata. In ka kalli duniya, za ka ga da yawa abubuwa suna faruwa marasa daɗi, amma yawanci in ya faru za a ɗau shekaru. Yanzu misali ka ɗau September 11, wani tashin hankali ne na matsalar tsaro wanda ya faru a ƙasar Amurka.
Amurka.
Amma dai zuwa yanzu, har yanzu ba wani gagarumin abu irin wannan da ya ƙara faruwa. Ka gane abin da nake nufi?
Abu ne da ya shiga kundin tarihi, har yanzu ake misali, amma ba a ƙara samun makamancin
Shine abu yanzu. Amma yanzu Najeriya, ka ɗau abin da ya faru na harin jirgin ƙasa. Ba shekara ba ta ƙara yi ba, irin shi dai ya ƙara faruwa. Ka gane abin da nake nufi?
Kamar batun su kansu sace ɗalibai.
Ɗalibai.
Zaka ga abu ne kusan wanda aka fara tun lokacin da Boko Haram ta yi na Chibok.
Ƙwarai da gaske.
Kaga abu ne da in muka lissafa a Najeriya an sace 'yan makaranta makaranta, abun ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
To kaga a lokacin an ba da shawara. Na farko akwai lissafi da aka fitar, ƙididdiga na wasu makarantun ma ko katanga ba su da shi. Sannan akwai irin barbed wire da ake sawa, CCTV camera, su kansu masu gadi a kawo ƙwararru. Saboda yanzu ka ɗauko tsoho ya kwana biyu, in aka ce daga nan zuwa kilomita 1 ba zai iya gudu ba, shi kanshi matsala ne. Wala Allah da wani abun zai faru, idan ka sa mutane uku, huɗu, biyar, ka gane, wani abun in ya faru suka ga za a yi overpowering ɗinsu, ko da ba da waya ba, za su iya tura ɗan saƙo, to ga halin da ake ciki. Amma a zo a kaɗa yara kamar awaki, a zo a zagaye mutane a kasuwa. Wannan fa ba wai yanzu fa aka fara ba. A arewa maso gabas an yi, a arewa maso yamma an yi, ka gane, a irin su Zamfara, su Sokoto, ka gane, duk wannan ba wai sabon abu ba ne ba. So gaskiyar magana shine wannan yana nuna akwai matsalar tsaro har yanzu, kuma kamar shugabanni wani zubin sai ga kamar ba da gaske suke ba, ko kuma kamar abin ya fi ƙarfinsu ne. Kaga tambayoyi ne da yawa da za a yi ta yi akan harkar tsaro a Najeriya, wanda za a ga cewa sakacin ya wuce duk yanda kake tunani a yanayin rayuwar ɗan adam. Yanzu kamar ina ba da misali da manyan ƙasashe, saboda a ƙa'ida abin da yasa nake ba da misali da manyan ƙasashe, saboda shugabannin Najeriya suna yin takara ta walwala da jin daɗi. Ka gane? Da sauran shugabanni. A to ai yanzu ka kalli jirgin shugaban ƙasar Najeriya, aka hasko ma da jirgin sauran shugabannin ƙasashen duniya, sai ka ga meye bambanci. Ka kalli motocin da shugabannin ƙasa suke hawa, sai ka ga to in dai har karan mu ya kai tsaiko, mu yi rayuwa irin ta shugabanni na ƙasashen da ake cewa developed countries, ko da developing countries ɗin ne ma, masu tasowa da ake cewa, ba ma waɗanda suka ci gaba ba, suka ƙure maleji. Ka san akwai ƙure maleji na ci gaba. To wala Allah kuma mu samu walwala da jin daɗi, ko da ba irin ta wa'yancan ba, rabin wancan. Mu samu harkar tsaro, ko da ba irin waɗancan ba, mu samu rabin tasu. Mu samu duk abubuwa na social amenities, hanyoyi da sauransu. So gaskiyar magana shine abin takaici ne. Ka kalli budget na Najeriya da ake yi tun daga 2023 zuwa 2025 zuwa yanzu ma wanda aka yi na 2026, cewa ana zuba kuɗi maɗuɗu a harkar tsaro.
Kusan duk lokacin da za a fitar da kasafin ma za ka ga na matsalar tsaro da ake fitarwa ya fi kowane ɓangare yawa.
To wala Allah kuma babban matsalar shine kullum abin da muke faɗa shine inda gizo yake saƙar shine cin hanci da rashawa. Ba wata matsala a Najeriya da duk abin da ka ɗauko zai ruguje in ka kalla shine cin hanci da rashawa. Dalili shine bayan rashin ajiye ƙwarya a gurbinta. Ka gane, ma'ana ka sa mutumin ƙwararre wanda ya iya abin da ake buƙata. Sannan in aka ce a siyo abu kaza a siyo, a yi kaza a yi. Nan mun yi tattauna da su kansu allowance da ake ba wanda yake filin daga, ba a bashi allowance ɗin da ya kamata ba. So zuciyar shi da imanin shi ta bashi cewa in ya mutu, yana raye ma haƙƙin shi na rayuwa ba a gama sauke mai ba. So wala Allah kuma in ya mutu kuma me kake tunani?
Kaga ba labari.
Ba labari shine to gaskiyar magana. So gaskiya shawarar da za mu ba wa hukumomi, su tsaya su ji tsoron Allah. Rayukan nan da ake asara abu ne na tashin hankali. Wannan abu in ka kalla sai ya hana ka bacci, sai jinin mutum ya hau.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiyar magana fatan mu dai shine gwamnati ta ji tsoron Allah, kuma akwai siyasa a ciki, ba za mu gushe ba sai mun faɗa. Saboda in ka kalla duk yayin da siyasa ta taho, na ba da misali ran nan tun daga 2015 In ka kalla sai ka zaci cewa 'yan adawa su ne ma 'yan Boko Haram. Misali nake bayarwa, ba wai na ce haka ba ne ba. A to ai in ka kalla za ga matsalar tsaro ita ce kashi mai tsoka da ta kada waccan gwamnati, ba haka ba ne ba? To kuma ana ci sai a ga kuma abubuwa sun ɗan daidaita. To kuma waɗannan da suke so su ma kuma su cire waɗancan ɗin, sai kuma aka shigo da kidnapping. Sai kuma aka ce wai ga wasu Lakurawa ma, ka ji wani suna kamar kunun zaƙi.
Lakurawa. Sababbin matsalolin tsaron ma suka dinga bullowa.
Suka ringa bullowa. Kuma tun daga farko mu abin da muka ta faɗa shine daman kitso da mugun zare ko ɗinki da mugun zare ko wani abu mai kama da haka. Shugabannin tsaro tun da farko ya kamata a ba waɗanda suka cancanta, kuma a ringa abu biyar kamata a cire siyasa a ciki, a ringa kallon dacewa, a ringa kallon ƙwarewa, a ringa kallon nagarta a ciki. Kaga ilimi, saboda shi kaɗai in ka riƙe shi sauƙin da zaka samu yana da yawa. Kaga lafiya, in ka riƙe ta, ka saita, ka sa mutane masu amana. Tattalin arziki, kaga duk abin da zaka yi rayuwa yanzu da ruwan ciki ake jan na rijiya. Idan tattalin arziki ya lalace, to za a ga duk abubuwa sun sakwarkwace, har international relation da sauransu da duk waɗannan abubuwa ba a so ka sa siyasa a ciki.
To ai in babu wannan ma duk sauran abubuwan tsaron ma ba zai samu.
Ba zai samu ba.
Tunda su kansu al'umma idan babu walwala da jin daɗi za su shiga cikin wani hali da za su iya haifar da matsalar tsaron.
Shine gaskiyar magana.
Tunda ko a yanzu masana da dama suna ganin cewa taɓarɓarewar tsaron Najeriya yana da alaƙa da matsalar tattalin arziki.
To wannan shine
Tunda yanzu idan ka duba a 'yan kwanakin nan zaka ga an fitar da kafafen sada zumunta, zaka ga ana maganar wanda ya je ya dasa bom ɗin nan a Maiduguri.
Yawwa, 100,000 wai.
Magana ake ta naira 100,000 aka biya shi.
Ka gani?
To yanzu dan Allah idan ka auna ka gani, 100,000 ma me za ta yi masa a cikin wannan yanayin? Ba za ta ishe shi biyan wasu bukatunsa na rayuwa.
To, wannan irin wannan abubuwan musamman na rashin tsaro da suke faruwa, ma iya cewa akwai ayat tambaya da yawa akan shugabanni tun daga matakin wanda suke da matakin zartarwa da kuma su jami'an tsaro da suke da alhakin kare al'umma bayan gwamnati da ake haɗa hannu tare. A kwanan nan shugaban ƙasa, ma iya cewa wata 2 zuwa 3 baya, an canja sabbin hafsoshin tsaro na Najeriya saboda zargin wasu abubuwa maybe da ya danganci shi shugaban ƙasan, ba wai mataki na rashin ƙwarewa wajen gudanar da aikin kare ƙasa ba. Idan babu wannan hujjar a cikin abubuwan da aka faɗa, an dai sauke su ne saboda wasu dalilai da aka bayyana cewa wataƙila akwai wata makarƙashiya. Misali, bayan an yi wannan canji an kawo sabbi, aka zo da cewa suna sa ran za su yi wani abu wanda ake ganin za a kawo sauyi. Babu wani sauyi da za a kawo a tsaron Najeriya tun daga wannan lokaci da aka yi canji zuwa yanzu. Bana ji za ka ce akwai wani bambanci na ƙarancin kai hare-hare da aka samu a Najeriya idan ka bi ƙididdiga.
Sai ma wasu sababbi da aka daina da suka ƙara yawaita.
Babu, sai ƙari. Daga nan aka zo aka sauya ministan tsaro. Aka yi ta maraba da cewa ai dama akwai wannan matsalar ta cewa ai ministan tsaro ba shi da ƙwarewa, ba harkarsa ba ce magana tsaro.
Field ɗin shi ba ne, gaskiya ne.
Bayan wannan an zo an sa wanda ya san harkar, misali wanda yake tsohon wanda yana cikin waɗanda aka sauke dalilan zargin wani abu aka nuna na gazawa, kuma aka ɗauko shi aka bashi wanda zai jagoranci waɗannan hafsoshin ma gaba ɗaya, wanda shi zai iya ba su umarni su karɓa. Aka bashi ministan tsaro. A halin yanzu shine minista. Kuma tun daga wannan lokaci, kamar yadda na bayyana, tun daga naɗa su sabbin hafsoshi zuwa naɗa sabon ministan tsaro, abubuwan da suka faru a shekarar a ɓangaren rashin tsaro a Najeriya, ma iya cewa wata ukun ƙarshen Najeriya ta 2025 tana ɗaya daga cikin shekarun da ba za a taɓa mantawa da su na taɓarɓarewar tsaro a Najeriya ba.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma a wannan lokaci sabbin hafsoshin tsaro aka kawo, sabon ministan tsaro aka kawo. To wannan yana nuna kenan kamar su ma da aka kawo su babu wani alamar nuna cewa sun za su iya wani abu wanda za a kawo sauyi ko kuma mutane su samu sauƙi.
Kamar yadda Bahaushe ke cewa alamar ƙarfi tana ga mai
Ƙwarai da gaske. Abubuwan da suke faruwa nan jihar Neja, an yi a jihar Neja an kwashe ɗalibai. Da yana ɗaya daga cikin ɗaliban da aka ɗiba masu ɗimbin yawa a tarihin Najeriya.
Gaskiya ne.
An kwashi ɗalibai a jihar Kebbi. An kashe mutane a Kwara a coci. Ko ba haka ba?
Haka ne.
A sati guda aka kai hari gurare kusan huɗu ko biyar. A Kano an zo an kwashe mutane. An yi, an ƙara yi, an ƙara yi. Jihar Neja an kai musu wannan harin misali. An zo da ƙyar an rufe makarantu. Satin nan gwamna ya ce a dawo a buɗe makarantu saboda ana ganin an samu sauƙi. Yau Litinin, yau za a dawo ku buɗe makarantu.
Ƙwarai da gaske.
Bayan wannan an kai irin wannan harin, amma jami'an tsaron da aka jibge a su bawa jihar Neja tsaro babu su ne yanzu? Ko kuma duk sanda za a kai wani hari, su jami'an tsaro ba su da wani security report da suke samu na cewa akwai kishin kishin din cewa za a kai hari?
Akwai wani masani da ya faɗa cewa duk yayin da kaga an kai hari ɗaya, to.
To alal aƙalli an daƙile uku. Ka gane, ko biyu a haka ɗin.
A haka.
To kaga in a haka ɗin ne ma, ka san lalacewar dai ta kai lalacewa.
Yanzu ɗan ta'adda da ya kashe mutane 42, ya kwantar da su, ya musu yankan rago, ba fa harbe su ya ba. Yana da lokacin da zai samu mutanen nan ya tara su, ya kwantar da su ɗaya bayan ɗaya, don ka san ba za a yanka mutum 40 da yanka ɗaya ba. Mutum 42, ka kwantar da su, ka yanka su a tsakiyar kasuwa. Jami'an tsaro suna ina?
To ai to
Sannan a lokacin da aka yi bidiyo, mutanen da suke wannan gari da suka yi bidiyo suka ɗaura, don sai da mutane suka ɗaura, jami'an tsaro ba su faɗa ba. Misali, sama da awa 2 jami'an tsaro ba su je wannan gurin da aka yi wannan abin ba.
To ai kamar yadda na faɗa ma, ba ƙasar da abu zai faru ya kuma faruwa. Ka manta manoma da aka yi na Borno?
Ƙwarai da gaske.
Kaga ai kusan irin wannan ne ai, banda wanda aka yi aka kuma yi. To shine babban abin da yake faruwa. Idan aka yi abu, za a ɗau matakin da dukkan al'umma za su samu nutsuwa. Wannan abin ya zama tarihi, an daina shi kenan, ka gane, sai dai kuma a canja wani salo. To har yanzu za ga ba ka da gamsuwa. Misali yanzu kamar na makaranta da ka faɗa, ka je har yanzu rahoton da ake, akwai makarantar da ba ta da katanga.
Babu, da yawa.
Su suka fiya ma.
So kaga
Kuma yanzu makarantar jihar Kebbi da aka yi, a lokacin maganar da aka yi, shi kan shi gwamnan sai da ya tambaya akwai jami'an tsaron da aka aje.
Eh, me yasa aka ɗauke su?
Tazarar lokaci kaɗan da janye su abin ya faru.
To har yanzu sabon ministan tsaro ya mana alƙawarin cewa da wannan zai fara, har yanzu ba mu ji wani rahoto ba.
Ai ba wannan ne. To yanzu shikenan, ina hari da aka kai na Tudun Biri, cewa za a yi bincike kuskuren da aka yi, laifin waye?
An je an gina musu makaranta dai, an ba su haƙuri.
To wa aka kama har yanzu?
A sanadiyar kashe mutanen al'ummar wajen da aka yi.
Wa aka hukunta? So kaga rigimar shine bayan matsala ta wa'ancan harkar tsaro din, ka gane, ita kanta kotu ma tana da matsala. Ka gane, idan ana yin hukunci yanda ya kamata, wala Allah za a ringa samun sauƙi ga su waɗanda ake kamawa, ka gane, ko kuma su waɗanda suke yin laifin. Rashin hukunci ma fa da ba a yi a Najeriya shi kanshi matsala ne.
To ai mafi yawanci misali irin waɗannan abubuwan, sai ka ga idan an kama 'yan ta'adda, yau yanzu an kama wanda ya kai hari, an ba shi 100,000, sai ka rasa ya za a yi, ina case ɗin wannan mutumin nan da wata 6, nan da shekara 1.
Shekara nawa ma za ka ƙara jin magana ba.
An manta. Ka gane ai?
Haka ne.
Yanzu mutane nawa aka kama masu safarar ƙwayoyi? Mutane nawa aka kama wanda suke taimakawa 'yan ta'adda? Mutane nawa aka kama suna safarar makamai? Suna ina? Babu case ɗin. Sai dai ka ji an kama mutum, daga an mai hoto a wajen jami'an tsaro, wajen civil defense ne ko 'yan sanda ko EFCC, shikenan ya tafi.
Akan ji lokacin da aka hau, ba a jin lokacin da aka
Ba a jin sauka.
To ka manta A case ɗin da aka yi na afuwa da shugaban ƙasa ya yi, lissafin da aka fitar, mutane nawa ne a ciki waɗanda, to ka gani, mutane
Ina a karkare wannan mataki?
Kaga abu ne da aka ta cece kuce ma ana ganin
nawa ne waɗanda
To kaga idan har shugaban ƙasa zai shugaban
To shi ne to wannan
Daga baya kuma aka zo aka ƙara janye wasu daga ciki.
Eh, aka ce za a zuba, za a ga me za a yi da gani?
To yanzu a ce matakin da shugaban ƙasa shugaban ƙasa aka kawo masu sunayen mutane da suka nemi a musu afuwa, ko kuma aka kawo aka ce ana ganin waɗannan a musu afuwa.
Gani?
Ba fa ana kawowa muna zaune a nan panel ɗin nan kawai za a ce takarda wane wane, to na yarda. A'a, ba haka ake tsarin ba. Sai an tantance me ya aikata. Hukumomin da suke shari'a da shi ko kuma suka san menene doka, sai sun tantance ma shi, sun tantance an kawo. Amma wai 'yan ƙasa ne suka fahimci cewa akwai matsala, sai da suka yi ƙorafi sannan ka ƙara janye sunan mutane.
Sai da sunaye ma suka riga suka
Wato A iya yin uzuri guda ɗaya.
Ya amince a sake su.
Misali, ka ce misali duk duniya, tun da duniya ta fara ana satar hatimi na gwamnatoci daban-daban. Wannan tun mai tsimman mara tsimman, ka gane, tun tale-tale To mu kaddara cewa an yi cushe kamar yadda ake faɗa na wasu sunaye na wasu mutane da shugaban ƙasa bai san da su ba.
ana yi.
Ka gane abin da ke nufi? To sai ka ce to wani bincike kuma za a yi da za a iya gano waɗanda suka yi cushen, kuma an gano su, wani hukunci za a musu? Duka wannan ita ce matsalar fa. Yanzu idan an zo an ce an kai hari bisa kuskure, to a yi bincike a gano wanda ya kai hari bisa kuskure, a auna, a tantance. Yanzu waɗanda aka kora su, a waɗanda aka kama sojoji bayan zargin juyin mulki, ka san cewa aka yi sun yi laifi kawai na saɓa ƙa'ida ta harkar aiki na gidan soja. To wala Allah wa'yancan da suka kai hari bisa kuskure, su har yanzu ba a iya gano su waye ba, mu ji an kama su ma alal aƙalli. Ka gane, an yi interrogating, an tattauna, a gano laifinsu ne ba laifinsu ba ne, sharrin na'ura ne ko wani abu mai kama da haka.
Ta irin waɗannan abubuwan sun yanzu abubuwa
Suka tambaya lokacin da aka karɓo a ɗaliban nan na Neja ne, mutane suke ce to ba mu gane ba, an karɓo su ne Idan an karɓo su, kaga kenan an samu contact tsakanin wakilan gwamnati da su Su waɗancan me matsayin su?
Da su wayannan.
Shin an kama su ne su?
Wace yaya aka yi ma aka samo aka kubuto da su?
Ka gane? Kwarai da gaske, mutane suna ta tambaya, shin an karɓo su, shin an biya ne ba sa faɗa wani ko a'a an yi wani yarjejeniya ne?
Shin sulhu aka yi da su ko kuma
Yawwa.
Me matsayin su waɗancan 'yan ta'addan? An sake su sun tafi ko dai me yake faruwa?
To
Mutane sun ta tambaya kan wannan dalilin, amma har yanzu abin bai shiru.
To ai kamar yadda muka faɗa, in aka ji hawa ba a jin sauka.
Ba a jin sauka.
Shi ne. Yanzu Eh.
Kaga yanzu ita ma maganar yaran, har tunda an karɓo su dai sun dawo. To batun har ya
To wannan yanzu a Najeriya littafi za ka yi. Littafi wanda in mutum sai ya ƙoshi zai ɗauka. Ka ɗau harin Kuje prison da aka yi. Wani bincike aka yi a kai? Ka gane abin da nake nufi? Kuma me aka gano? Kuma laifin waye? Sakacin waye? Wa aka hukunta? Ka gane, prison irin ta wannan ta ƙasa gaba ɗaya, a je a yi overpowering ɗin jami'an tsaro, a kuɓutar da mutane ko a buɗe wasu su gudu, wasu su yi kaza. Ka gane abin da nake nufi? So ƙarshen alewa, misali, ƙarshen abin da zaka in ka kama mutum ai ka tsare shi. To ka je ka inda ake tsarewan ma a ƙasa guda, ka gane abin da ke nufi, an je an fasa.
Makura ma.
A birnin tarayya.
Kaga wannan akwai
Ba wani birni da ya kai wannan birnin.
Abin yana haifar da shakku a tsakanin su kansu 'yan ƙasar da gwamnati.
Na'am na'am na'am
Tunda yanzu idan ka duba, an sha yin abubuwa yanzu, ko sulhu nan da ake da 'yan ta'adda da makamantan irin waɗannan abubuwa, za ka ga abu ne lokacin ma da za a yi sulhu da 'yan ta'addan da ko da gwamnati ko da mutanen gari da makamantan irin, za ka ga 'yan ta'addan sun zo ma da makamansu kuma sun zo cikin mutane. Tun anan za ka fara duba, ni da na zo sulhu, me ya kai ni zuwa da makami? Akwai masana da dama da suke ganin cewa duk
Ai ka gane ba ma zuwa da makamin ba. In ka zo shi, watakila mai sauraro zai tunanin ka zo shi da muka bayar, amma an gama taron ko ka tafi da shi.
Shi ne abin da nake gaya maka, duk ɗan ta'addan da ya zo kamata ya fara aje makami, ya miƙa, shi ne tabbatacce. Amma an yi sulhu, ka ce ka janye kuma ka tafi da makamin.
To wai dan Allah dan Annabi, tun da nake, tun da kuke, kun taɓa ganin America ta yi sulhu da ɗan ta'adda?
Na ba zai ba.
A ina za a zo ka zo kana ɗan ta'adda ka shigo cikin gari wai mu zauna da gwamnati mai sulhu, ka koma cikin daji?
Wato Na'am. Wato ka gane wani abu guda ɗaya, misali, abin da mu muka so shine gwamnati ta zuba iya ƙarfinta. Shi abu komai yana da lokacin shi.
Kwarai.
Idan da a ce an zuba ƙarfi, mutane sun gamsu, gwamnati ta yi abin da ya kamata. Su kansu suna ihu suna cewa a zo da Allah, sun tuba. Ka gane, sun yi saranda ko wani abu. Sannan shi ma kuma wannan ba magana ce ta wani ya sama sharaɗi ba. Na yanzu sulhun da ake yi, sharaɗi ake sawa.
Sharaɗi suke sa.
Tabbas.
Cewa za a ba mu kaza, ko za mu yi kaza, ko za a yi kaza, ko wani abu mai kama irin wannan.
ko a saka
Kaga da Allah ya sa irin yadda ake yi a da, an zo an kama ku ne ma an ƙaran muku da ƙarfi. Shi sulhu yana da sharaɗi. Sharaɗin duk da ake yin sulhu bai cika ba. Domin baka iya gwada ƙarfinka, ko dai sun fi ƙarfinka ko ka fi ƙarfinsu. Ka gane abin da To yanzu to abin da suke nunawa, mu shugabanninmu an fi ƙarfinmu ne ko mu muka fi ƙarfinsu?
Shi ne ke sa a yi sulhu. A maganar fin ƙarfin su ma bai taso ba.
A to ai to abin da muke faɗa ai, idan za ka yi sulhu ya kamata a gano abu ɗaya. Ko dai kai ne ka fi ƙarfi ko kai aka fi ƙarfi.
Ɗaya ne cewa a zo na.
A to shine ai sai a zo a ce to okay.
Kuma duk wanda ya zo, ai kusan abin a zahirance yake. Ni da na zo da sulhu da sharuɗa, ba fa ƙarfi na aka fa.
Yawwa.
Na nuna isa ta ce ma yasa na zo da sulhun in ce ga abin da nake so.
So shi ne gaskiyar magana to gaskiya Gaskiya ne.
To abin kusan da ai a bayyane yake. Kuma idan ka duba a halin da muke ciki a ƙasar nan, yanzu da za a ce za ka soki gwamnati ko kuma ka taɓa wani babba da yake a ƙasar nan, ko a ina kake, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a zo da kai.
Ba ya faru a shekarun baya a wani ɗalibi daga wasu makaranta na nan.
Ƙwarai da gaske.
Ai akwai misalai da yawa.
Jigawa.
Inda irin wannan abubuwan ne.
Kusa bayan zaka.
Ai
Yawwa. To idan ka duba
Tun daga can aka taso har makaranta aka ja ka ɗauke shi.
Yawwa. To amma yanzu kana shiga kafafen sada zumunta, za ka ga 'yan ta'adda ne suke bidiyo suke gargaɗan mutane, su ja kunnen mutane, su ja kunnen gwamnati, kuma su nuna cewa akwai ma wasu shirye-shiryen da suke da su.
Ai ba wannan ba.
Su kira ma sunan wani su ambace shi, su ce za su zo kansa da makamantan duk irin waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko kuma a'a, ka gansu ga su sun ƙaddamar wa jami'an tsaro, sun ƙwace makamansu da motocinsu, sun ƙona, suna gashi gashi.
Sosai ma. Nawa aka yi?
Duka kaga irin wannan mun riga mun sani.
Gaskiya.
Abu ne yanzu muna cikin zamani da ake da ci gaba. Wanda babu yadda za a yi, idan dai har za ka bayyana kanka a irin wannan, to fa tabbas za a nemo ka duk inda kake.
Ƙwarai da gaske.
Abin da muka iya kawai shine yanzu an kai hari, an salwantar da rayukan mutane 42, gwamnati an sace wasu. Abin da aka fi sani aka fi kuma gani shine waɗanda aka sace da an dawo da su maganar ta ƙare. Waɗanda suka aikata wannan maganar su babu. A dai gano yadda wancan suke a dawo da su.
Ba maganar an kwato su bane, an kashe waɗanda suka yi wannan ko an gurfanar da su. A'a, magana ce ta sun dawowa, cewa ake yi sun dawo.
Gaskiya ne.
To ai har yanzu duk a cikin waɗanda ake zai wuya ka ji an ce ga jami'an tsaro sun je sun fafata sun kwato. Duk wani babban abu da aka yi na kwashe mutane, zai wuya ka ji an zo an ce wai zuwa aka yi aka yaƙi 'yan ta'adda aka kwato su. Sai dai ka ji an ce an karɓo su.
Kuma kamar mu da muke Kallon bal ne misali, yanzu in dai aka zo aka sa wasa, ka bari kai sai dai a kama hari, ai dole za a ci ka.
duk wani labari ba zai biyo baya.
Dole.
Akalla dai in kana so ka buɗa, kai ma ka ɗan ringa
Ka dinga kaiwa, sai a ji tsoron ka.
Masana ƙwallon ƙafa me suka ce wa cewa suka idan kana kai hari daidai yake da ma kare kanka kake.
Yawwa.
Saboda kai ka hana a kawo maka ne ma
To haka mu abin da muke faɗa shine ya kamata gwamnati ya zamanto ita take farautar su waɗannan 'yan ta'adda.
Ƙwarai da gaske.
In ana farautar su, za su rasa nutsuwar da za su yi grouping, su yi communicating, su ƙara ƙarfi ko wani abu makamancin haka.
To yanzu comrade, ka duba ka ga, zaka ga an zo an ce an ware maƙudan kuɗi a tsaro, an kashe, an ce an siyo makamai, an siyo kaza kaza. An zo sai ka ji kamar misalin da ka kawo na Tudun Biri. Ana magana cewa jirgin yaƙin ne aka samu kuskure akasi ya sauka akan al'umma. Sannan ka duba a shekaran jiya ma, ina tunanin a jihar Sokoto an ce jirgin sojojin ya riga ya faɗi. Duk irin waɗannan kuɗaɗen da ake kashewa, wanda kusan muna kafaɗa da kafaɗa da manyan ƙasashe wajen siyan irin wa'annan. Amma sai ya zamto mu ba a tafiyar da su, ba ma amfana su, suna mana aikin amma ɓanna suke mana.
A to nan fa
An zo ya faɗo kan al'umma, ya faɗo kan kaza, duk an samu kuskure da akasi.
To
Kaga kenan ba kan ma 'yan ta'addan aka tafi.
Ba ma faɗowan ne ba, kaga misalin in kai kuskure sau ɗaya, a lokacin fa za a ƙara maimaita kuskuren. Ni wannan ni shine abin da yake ƙona min rai.
Ya zama ganganci kenan.
Yawwa, in dai har abu zai faru yanzu ya kuma maimaituwa cikin ƙanƙanin lokaci.
cikin ƙanƙanin lokaci.
But yana cewa to make a mistake is not a mistake, but to repeat mistake is a mistake. So argument ɗin shine kullum mu shawarar da muke bayarwa, alal aƙalli idan aka kai hari iri salo kaza, to a ɗau wani tsawon lokaci ba a samu ɓaraka an kuma kai irin wannan harin ba, kuma a ga an zuba kayan aiki, an yi abin da ya kamata, kuma al'umma za su samu nutsuwa. Kuma ku kun kare kanku, kuma kun kasa kare talakawa, kun kasa kare al'ummar da za su zaɓe ku. Kuma idan zaɓe ya zo, to yanzu ni mamakin da nake yanzu, ɗan siyasa in ya fito takara, me zai ce wa al'ummar Najeriya? Kaga this A'a, misali ai
Ba baƙon abu ba. Abubuwan da kullum su aka saba da su.
To me zai ce?
Ai kamar yadda na faɗa maka yanzu, in aka zo zaɓe ana neman ƙuri'u, za a zo a yi mana kamfen ne da matsalar tsaro, za a yi mana kamfen ne da matsalar za a inganta lafiya da ilimi, za a inganta wutar lantarki.
To shi wanda yake gwamnati fa?
Waɗannan abubuwan idan ka ɗauka, wani ma wanda yake kan gwamnatin da wa'annan zai kamfen bayan ya samu damammaki bai ba. Ina tunanin in muka kalli maganar wutar lantarki mai gwamnatin ta ce shekara 2 na farko idan bata inganta wannan ba, kada a dawo a zaɓe ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga to amma yanzu magana muke, mun wuce lissafin shin ana ganin mun ɗau layin gyaran ma ba fa a gyara ba. Mun ɗau layin, ka gani? To duk irin wannan ba baƙon abu bane. Ya kamata al'umma mu ma mu sani, mu san su waye.
Gaskiya ne.
Duk wani waje da muke gani za mu iya ba da gudunmuwa wajen sauya al'amuran rayuwarmu.
Gaskiya ne.
Shugabannin nan da bazan mu suke rawa, amma mun mai da su, su ne suke juya mu akan komai.
Ƙwarai da gaske.
Su zo su yi mana daɗin baki, su jefe mu da ɗan wani abubuwa wanda shi za mu siyar da mutuncinmu da 'yancinmu da walwalanmu da jin daɗinmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai da mu za su ji daɗi fa, kamar yadda sai da su za mu ji. Ba a ce lalle yanzu dan shugaba, kamar yadda kake faɗa, kamar dan shugaba ya hau mota mai kariyar silke da makamantan irin wannan, kai ma ɗan gari ka ce sai ka hau.
Eh, gaskiya ne dama.
Amma idan ba a kawo harin, kaga ai kai dama baka buƙatar To, duk irin waɗannan abubuwan su za mu kalla.
Baka buƙata gaskiya, alal aƙalli.
Al'ummar mu mun riga mun ɗauki wasu ɓangarori da dama, muna ganin cewa mun sauko abin da ya shafi ƙabilanci, bambancin addini da makamantan irin wannan sun shigo, da kuma son rai.
Gaskiya ne.
Kowa yana duba menene mafitarsa, ya za a iya samu dama.
Gaskiya ne.
Idan na yau ka ji wane yana tare da wane, yana cewa a mara wane ba, ko da bai yadda da ingancinsa ba, amma shi yana duba fitarsa ne, in wane ya hau zan samu abu kaza.
Gaskiya ne.
To duk sai mun yaƙi da irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Siyasar duniya duk ta riga ta canja. Idan ka kalli siyasar duniya gaba ɗaya, ba inda ake irin ta Najeriya.
Gaskiya, gaskiya haka
Har yanzu ka ɗauki Najeriya a matsayinta da take ƙasa uwa a Afirka. Ya kamata a ce kafaɗa kafaɗa da za mu yi da manyan ƙasashen Turai, saboda mu ma muna jagorantar yanki ne.
Ai kamar yadda na faɗa ma, ai aƙalla tunda an raba gida uku, an ce akwai developed countries waɗanda sun ci gaba, sun ƙure maleji, developing countries ƙasashe masu tasowa, ka gane, wanda mu muna cikin waɗannan masu tasowar. Akwai kuma an su Yawwa, ko
Suna rarrafe. Masu rarrafe kenan.
So alal aƙalli mu shiga tsakiyar ma mu tsaya mu yi abin da ya kamata.
To ga sa'o'inmu nan, misali ka kalli India, tazaranmu da India. Kuma India ta fuskanci duk irin wani ƙalubale da muke fuskanta.
Sosai, sosai.
Cin hanci da rashawa da ake magana, India ta ƙalubalanta, amma yadda India take yaƙi da shi, mu ba ma yaƙi da shi. Har yanzu zaka ga in ka ɗauka misali, zaka ga ko fina-finan India ka zo ka ɗauka, har kullum suna nuna wani abu na kishin ƙasa.
Sosai, sosai.
Zaka ga duk abubuwan su kenan. Amma mu har yanzu ba mu da kishin ƙasar tamu, kuma daga cikin mu fa shugabannin nan suke fita.
To ka gani.
Idan aka samu wannan daga cikin zukatan mutum yanzu, to zaka samu mai zuciyar wanda zai gyara zai je wajen.
Gaskiya ne. To bambancin mu da India kawai ni a fahimta ta kala ce. Kawai dai su farare ne, though akwai baƙaƙe a ciki, amma dai to some extent. Amma dai in ka kalli duk abin da ake a Najeriya ana yi a India.
Ana yi.
Amma dai wannan abin da ka faɗa, kishin ƙasa ya bambanta mu da su.
Ka duba.
Corruption.
Yanzu in ka duba India, ci gaba ai sun fi mu abubuwa.
A sosai ma kuwa.
Yanzu kaga a ɓangaren lafiya ana sako India. Technology ma ana sako su a ciki.
Gaskiya ne.
Duk wasu abubuwa yanzu da suke tafiya na ƙasa da take a tsaka-tsakin da kake faɗa, India yanzu ta kai ƙadamin tana ciki.
Sosai, sosai, sosai.
Kuma idan ka zauna Eh.
A yanzu ba ga BRICS ba? Su suna cikin movers and shakers na harkar BRICS ɗin nan.
Ƙwarai da gaske.
Wanda BRICS ɗin nan shine zai zo ya ƙalubalanci duniya ma Wa'anta, a to America
gaba ɗaya. To manyan ƙasashen da suke da ci gaba a duniya suna ciki.
To yanzu ka duba Najeriya.
Wannan mu ya kamata a ce muna ciki.
Mun riga
South Africa ma wai tana ciki.
Mu 'yan gayyata ne, sai dai a gayyace mu taro.
Duk abin da ake buƙata a Afirka, na gaya maka, mu ne a kan gaba.
Gaskiya.
Yanzu kai ko a ɓangaren nishaɗi da wasanni ka duba, yanzu ba Morocco aka sa a jerin ƙasashen da ake ganin za ta haɗin gwiwa a ɗauki nauyin kofin duniya na World Cup ba?
Gaskiya ne.
Ka duba, da mun ci gaba mu ma da tuni mun daɗe da wuce wannan wajen. Amma yanzu mu a karan kanmu a nan idan muka ce a ba Najeriya wannan lissafin ma, to ta ina za a fara?
To a yanzu tambaya, a masu hura wasanni nawa ne 'yan Najeriya a ciki?
A kada a je wannan fagen.
Aka aje, to shi kenan.
Wai ai muna kawo
Ai ana kawo abin da ka gane guda nawa ne a ciki. Kaga integrity ɗin mai hura wasanni naka ma, ka gane, bai kai lokacin da za a sa shi ba. Ina filayen wasannin? Ka gane, ina wutar lantarki ma? Ka gane?
Duk abubuwan ci gaban nan
Barantana ina tsaro ma?
Babu,
To a yanzu kawai a matsala ɗaya za a ce Najeriya tsaro. Ka gane abin da ke nufi? Ta kai ta kawo ɗalibin da yake innocent. Ka san duk wani farar hula darajar shi a duniya ba ta wasa ba ce, amma ɗalibi fiye yake da kowa. To ɗalibi da yake karatu, almajiri kenan mai karatu primary, secondary school, baka iya tsare shi ba. Ka gane abin da ke nufi? To kuma ina za a ɗauko ma player ɗin da yake ɗaukan, ya sunan pound pound ku ne kuka sani. Kawai ya zo ya sa rayuwar shi a cikin tashin hankali da haɗari da sauransu. Ai ba zai yiwu ba gaskiya.
To comrade, za mu gangara gaɓar mu ta gaba, shine batun yaƙi da safara ko fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda shi ma kusan abu ne da yake da alaƙa da tsaro.
Gaskiya ne.
Wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara bunƙasa matsalar tsaro idan za a samu wannan.
Gaskiya ne.
A jiya katsam an tashi da kama wani jirgin ruwa ɗauke da cocaine. Kaga kuma jirgin ruwan nan gaba ɗaya mutane 22 da suke ɗauke da wannan kayan 'yan ƙasar Indiya ne. Kuma ina suka durfafo? Najeriya, a gaɓar tekun Legas aka kama su. To wannan matsalar ita ma tana daga cikin matsalar da take bunƙasa wannan matsala ta tsaro da ake fuskanta. Duk da a shekarar da ta gabata ta 2025, ita hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, NDLEA, ta bayyana cewa irin ayyukan da ta yi ta samu nasarori sosai, inda akwai wasu jihohi da aka fi samun nasara a wajen gudanar da waɗannan abubuwan. A ciki ma akwai jihar Kano, inda aka kama kaya masu nauyin kilogram 9,389, kuma aka gurfanar da mutane 140 a kotu. Sannan akwai jihar Nasarawa, ita ma aka kama kayan miyagun ƙwayoyi masu nauyin kilogram 6,600, kuma aka gurfanar da mutane 650. Akwai Oyo, ita ma Oyo an kama kusan masu nauyin kilogram, an kama kai ba masu kayan, mutanen da suke aikata abin 280, amma 43 daga cikinsu aka yanke wa hukunci, aka gurfanar da su a kotu. Sannan akwai jihar Edo, ita kuma an kama kilogram 41,000 na miyagun ƙwayoyi. Wannan shine daga cikin manya-manyan nasarori da suka samu a yaƙi da waɗannan miyagun ƙwayoyi a jihohi. Duk da ba su kammala fitar da rahoton ƙasa baki ɗaya ba, amma sun fitar da na jihohi. Waɗannan jihohin su ne jihohin da aka fi samu.
Na'am. To gaskiyar magana, ni ma ina tare da shi shugaban kamar yadda ya ce suna samun nasarori, wanda in ka kalla za ka ga, ina jin watan da ya wuce Nuwamba kenan, 14 ga wata, wani abu mai kama da haka, aka ƙara sabunta mai kujerar shi a mataki na zango na biyu kenan, wanda ya nuna a shugaban ƙasa ko kuma gwamnati ta gamsu cewa shi Brigadier General Buba Marwa mai ritaya yana yin abin da ya kamata a harkar sha da fatauci, yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Ci gaba da riƙo. Ta
Kuma in ka duba za a ga nan Kano, shi tsohon kwamanda na NDLEA gaskiya shi ma ya yi ƙoƙari. Ina jin kwamanda Abubakar Idris Ahmad ya yi ƙoƙari, yanzu an canja shi an kawo wani. Kaga wanda ya nuna cewa canjin da aka mai ƙoƙarin shi ne da jajircewar shi, aka ce a ƙara ɗaga darajar shi ya tafi a Abuja ma saboda a ƙara ya zama kusa da abin nan. Shi ma kuma wannan da ya zo yanzu, in ka duba za a ga, saboda ni ina ɗan bibiya, dalili shine harkar wannan sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, ba wani abu wanda al'umma suke ta'ammali da shi yake ƙara rusa al'ummarmu irin wannan harka ta miyagun ƙwayoyi. Tunda abin da yaro zai sha ya yanka baban shi. Tunda akwai wani case da aka yi, ana jin arewacin Najeriya, wani yaro ya sha wata ko ice ce ko wace ce ne, kan ma a musu talla a banza, ka gane, ya je ya hallaka wani ƙanin baban shi ne ko baban shi ko wani abu mai kama da haka. Duk 'yan daban nan da zaka ga an ce, sai ka an yi posting an ce yau an tare unguwa kaza, ba shiga ba fita, wanda ya taho ya juya. Ka gane abin da A tare tituna, a zare adda.
A tare tituna.
Mafi yawan lokuta in hankalinka bai taɓu ba, in baka gurɓace ba, za ka ga cewa haka ba za ta yiwu ba. In ka shiga har gwamnati yanzu, kaga alhamdulillahi, ɓangare na kamar ƙoƙari za a ce, in dai za ka ɗauke ka aikin gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, za ka je a yi ma wannan test na ba gwaji, alhamdulillah, na miyagun ƙwayoyi. Wannan nasara ce babba. To na kamar kaga abin da Farida Waziri ta faɗa cewa saboda tsabar sata da ta ga ana yi, ta ce da Allah ya kamata a ringa duba ƙwaƙwalen shugabannin nan.
Shekara 10 da ya zo musu.
Eh, anya anya lafiyar
A to ai har yanzu bai zo musu.
A wai sai
A to ai shugabanni aka ce, ita cewa ta yi shugabanni. Su kuma cewa aka yi jami'an gwamnati za a ɗauka aiki.
Jami'an gwamnati ta ce anya a ringa auna ƙwaƙwale, ka gane, saboda shine ai kaka je ka bawa mutum shugabanci kuma mahaukaci ne, ka gane, wala Allah na daga cikin abin da ya sa suke ɗiban abin da da su da jikokinsu ba za su iya ƙarar da wannan abin ba.
To ka gani?
Ka ji mutum ana neman biliyan kaza a hannun shi. Ina za ka ƙarar?
Sai ka rasa ina tunanin mutum me zai yi da wannan kuɗin. Kuɗi ne
A kun sa ina hamma.
Jikokin jikoki ba za su iya ƙararwa ba. So harkar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi harka ce wacce ta damu Najeriya, harka ce kuma wacce ta damu duniya gaba ɗaya. Don yanzu kamar ba wai ina goyon bayan Amerika ba, ka gane, har Amerika tana cikin bala'i da musiba na wannan harkar ta harka sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, saboda abu ne wanda yake kamar yadda bari na yi ma quoting ɗin Dangote da yake cewa a harkar mai, waɗanda suke cikin harkar cartel ɗin nan da suke cikin harkar Na duniya a harkar ƙwaya, to babu, kaga ya yadda akwai su, ka gane, saboda zaka je ka tadda mai rawani misali akwai shi a ciki, zaka je ka tadda mai kaki akwai shi a ciki, zaka je ka tadda
Na duniya. Na ƙwayoyi.
Babban ɗan
babban ɗan kasuwa akwai shi a ciki, Ko mai shari'a akwai shi a ciki.
Ko mai shari'a.
Wato harka ce wacce za ka rasa tunani in aka nuna maka, in aka ringa kamawa cewa ga wane harkar shi wannan harkar, za ka sha mamaki. Kuma babban matsalar illar da take mana, ta cutar da mu matasan mu yanzu. Idan ka je jami'o'i, ba ma jami'o'i ba yanzu, har ƙananan makarantu abin ya yi penetrating.
Abin fa har har matan aure wani lokaci.
Matan aure ai su ne kan gaba. Shi akwai wata seminar da na je ko wani taro a wata makaranta, kan na faɗi sunanta, wata shugaban makarantar ta take ba da labari, ɗaya daga cikin wani amininta ya yi mantuwa ya koma gida. Yana zuwa gida sai ya tadda matar shi hankalinta a tashi. A sorry, ya duba wata takarda yake nema, ya duba ƙarƙashin gado ya ga tadda katan katan na wani abu da ake kora.
Iye?
Shi ya ɗauko masu ruƙiya, ya kashe kuɗi dubunnai.
Ya ɗauka.
Ya ɗauka rashin lafiya. Wallahi ita take ba da labari, ba na son na faɗi sunanta, da na faɗi sunanta mai yiwuwa wasu su santa. Ka gane, shi yana ta ɗauko masu ruƙiya.
Ana ta addu'a.
Ana ta addu'a.
Ai ruƙiya.
Ta mata ruƙiya.
Subhanallahi.
Ashe shaye-shaye take, kuma mata aure ce, kuma mai rufin asiri. Inda ta ji labarin da ya mata ya ce ta zo, shi kawai wannan aure kaza Shi ne take ba da labari.
Ya haƙura.
Kuma a lokacin daman wata jami'ar NDLEA ta zo ta gabatar da maƙala, sai take ɗan yin sharhi, ta ce to ga matan aure ma yanzu halin da suke ciki, halin da suke ciki. Wallahi za ka je ka ga budurwa, abin wato abin zai ƙona ma rai. Mace za ta ba da kanta akan abin da za a bata ta yi shaye-shaye.
A ni da ake cewa mata suna shi da ka gane gani yake kamar wasa ne, ba ta da su sai wata rana.
Za ka ga kamar
Sai na shiga ne sai wata rana ma. Na dai so shi ma kana ganin irin yanayin su ne. Ni kaɗai ne dai ba zan yi ba kaina, ni kaɗai ne dai daban daga cikin su.
Ba layin kake ba.
Na shiga, ya ɗauke ta, ina zaki je? Sai kaza kaza, ce kawai, ta ce kawai mu je, ce mu je kawai. Na ce to, na ce to ka bari ta faɗa, ka ce a ƙyale ta kawai, na san me take nufi. Ana shiga sai ga wata mata shigo. Sai na ji gaba ɗaya su ukun yanayin su ɗaya, ai kaza kaza, ai ni ba na shan kaza sai kaza, magana ta kai ni ai ba na son shisha, ba na shan shisha sai kaza. To ina ku je? Ta ce can nan ka ta ce ni ma ku je a wuce dai. Na daɗe ina mamakin abun nan. Na ce wai dama da ake ce da gaske mata suna shan, wai gaske ne?
In ni ne kai ma tsoro zan ji a ce in a ciki in ji ana lissafin ai sauka zan yi.
A tuni ma kuwa. Ai da an
Ai is secured. Ai kana ganin su ka gane wato abin da yake faruwa kuma wannan abin da yake faruwa, rashin shiga cikin su a yi mu'amala da su.
A ni kwa ina son saboda
Ka gane? A ji wato matsalolin ne sun wuce tunanin duk yanda kake tunani.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka je ka ji akwai matsala ta rayuwa saboda baƙin talauci na gangan da ganganci da aka haddasa mana. Dalili shine in ka kalla Najeriya, talaucin da muke da shi na ƙarya ne. Ƙarya fa. Dalili shine in ka kalli arzikin da Allah ya wa Najeriya, kowa zai yarda cewa wannan talaucin da muke da shi bai cancanta a ce muna cikin wannan talaucin ba.
Ƙirƙirarre ne.
A ƙirƙirarre ne. In ka kalli mai da muke da shi da sauran albarkatun ƙasa da Allah ya bamu.
Fannin noma, makamantan irin wa'annan abubuwa.
Amma kana ganin cewa talauci ne sa wasu yawan shashe ko
Ai ina kawo major abana, ma'ana abubuwan da suke kawowa suna da yawa. Ai jahilci shine ƙashin bayan rusa al'umma. Yanzu na gama gaya maka, yanzu kai ba za ka yi ɗanka primary school ta unguwarku ba. Ka gane abin da yake nufi? Ni ma ba zan kai ba. In na kai ma alal larurati ne. Ka gane? Musa Ado Musa Badar ba zai kai ba. Ka gane abin da yake nufi?
Samu abin da yake
To that is it. Idan har headmaster mai shugabantar primary school ya iya kawo ɗan shi Kai, ban taɓa ganin ƙasar da ake zaune a ƙarya.
private.
Wallahi.
Ka gane ƙarya? Ka gane a ce primary school shugaban makarantar ɗan shi ba a nan yake ba.
Ba ne yake.
Kuma ba zai iya kai wa abokin shi makarantar shi ba. Ka kaddara ma zai ce kada na zama selfish, bari kai ma headmaster ne in ka ɗana makarantar ka. Ka je ka statistic, malamai nawa ne suke iya kai kansu makarantun da suke koyarwa ta gwamnati? Sai bayan da suka yi. To kakka je councilor, chairman, dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya. Ka ji dai Injiniya Faruk zargin da ake mai, ana zargin ya kashe kusan biliyan 7 a primary school. How on earth za ka zauna lafiya a Najeriya yayin da ka rusa ilimi? Ka gane abin da ke nufi? Yara in sun je makaranta kawai yawo suke zuwa, saboda kai da kanka yaƙinan ka tabbatar abin da ake so a samu ba za a samu. Wani labari da nake bayarwa cewa za a tashi a jirgi, sai aka ce pilot ɗin da zai ja jirgin ɗan Najeriya ne. Sai kowa ya sauka da sai wani ya kame kawai ya ƙara harɗewa. Aka ce an ce ma pilot ɗan Najeriya kowa ya gudu. Ya ce an ɗan Najeriya ne ba zai iya tada shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce ai mu ne malaman kuma mu theory muke koya musu. Ka gane abin da yake nufi? Ba zai iya tada shi ba wallahi.
Wani talaba a tashi.
Kai kawai ya san To ai you cannot give what you don't have.
Ya san ba za a iya samu ba.
Gaskiya ne.
So honestly speaking, ka gane, in ka kalla za ka ga right from the training, ka je makarantu da ake horar da malamai, ka je ka ga kwaɗo da ake yi. Makarantu mafiya cunkoso, mafiya rashin kayan aiki, ka gane, shine makarantun da ake horar da Saboda duk wanda ka ga yayi applying, most of the time, ba na ce duka ba, most of the time you do not get admission elsewhere.
malamai. Ƙwarai da gaske.
So you apply for NCE, you apply for BA.
Alternative ne.
Ka gane abin da yake nufi? So sorry, it's my field, ka gane, ni ma malami ne, ka gane. Amma misali fashion da interest da welfare da yake sa mutum ya shiga harkar babu shi.
An cire wa mutane. An cire.
Yanzu me yasa mutane suke so su shiga wasan Hausa ne? Ka gane abin da ke nufi? Yawanci kullum mutum zai ga ka zama celebrity. No, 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 it's not only the celebrity, ka gane? Kullum fancy life ɗin da ake yi na rayuwa mai kyau. Na gaya wa mutane cewa mata misali da su aka fi brainwashing ɗinsu, ka ga mace ta kashe aure, mace ta yi tana da kyau kamar ita ta kanta, amma wai ta zo wai tana so ta shiga Wasan Hausa, ka gane?
Ta gudu ta bar garin.
So akwai wannan celebrity, amma dai yawanci materialism ne, saboda inda ake fim ɗin yanzu ya ƙara zama wani abu wanda yake ya sauka ma daga layi. Sorry, ɗazu da kake faɗar India, ka gane? India duk fim ɗin da suke akwai saƙo a ciki.
Yanzu ko harkar shaye-shayen nan, cinematography ɗin namu ba manufa, ba aƙida.
Babu.
Matsalolin duk da suke, kaga ilimi da yanzu kaga zero.
Na dama.
Kashi da yawa na waɗanda suke zuwa makarantun gwamnati, wallahi kawai yawon banza akwai ake zuwa. Astagfirullah, kaɗan ne suke iya zuwa. So abin da na ce astagfirullah, ba wani abu duka ai.
Gaskiya ne.
Ni makarantar gwamnati ne, kuma alhamdulillah, ka gane, na ɗan samu abin da na samu daidai gwargwado. Amma dai abin da muke faɗa shine yanzu abin ya ƙara lalacewa fiye da duk yadda kake tunani. So ba ƙasar da kuma za ta ci gaba, maganar shaye-shaye dole a ci gaba da shan. A'a, ya kake ji, bana so na dinga faɗar sunansa, an ce ana musu talla. Ka gane ai, Miyagun ƙwayoyi.
Ƙwayoyi.
Maganar sata, dole a ci gaba da sata. Maganar duk abin da kake faɗa, saboda ilimi ya lalace. Cinematography da ya kamata a ringa canjawa mutane tunani. Ka gane, yanzu kana kallon fina-finai na ƙasashen da suka ci gaba, idan imani ake so a sama, sai ka ji imani. Idan gaskiya ake so a sama, sai ka ji gaskiya. Idan tsoron Allah ake so a sama, sai ka ji. Yanzu ka kalli India, ba wani fim da zaka kalla daga farko zuwa ƙarshe baka ga Allahnsu ba.
Gaskiya ne.
Kuma dole ka imani. Wanda duk wani kadiya da ake bayarwa, wani mutum ya zo gurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ake cewa, ya ce, "Waye Allah?" Sai ya ce mai Allah shine, saboda sai ya kalle shi ya ga shi mutum ne mai kamar buzu misali, buzu always yana cikin sahara. Sai ce, to Allah shine wanda in ka shiga sahara, in ka shiga sahara, raƙuminka shine rayuwarka. In ya ɓata, ka ɓata.
Gaskiya ne.
Sai ya ce to in ka shiga, saboda guzurinka a ciki yake, shine map ɗinka, shi ya fi ka sanin hanya ma to some extent. Yana da ruwa, yana da abinci, everything.
Shine abin hawan.
To in raƙumin ya ɓata, in ka ce Allah a dawo da raƙumi, sai ya dawo ma da raƙumin. To shine Allah wanda ya ce a wanda wannan ne Allah, ya kamata ya imani. Kaga
Ya mai bayanin yadda zai fahimta.
Daidai kwakwalwarsa.
This it, this it. So honestly speaking, duk in ana fim za ga a India, yayin da mutum ya shiga masifa, sai ya hango ita, ya sunanta, sai ga kuma kawai wani ƙato ya zo ya cece shi.
Sai ya je
Ai wani ma zai ce to inda wannan ita take kwatan mutum, ai ya kamata ka je. So yanzu ka kalli fim na wasan kwaikwayo, sorry, ba ina condemning din shi 100% ba ne ba, they have some amma gyara ba wani fim da ya nuna sallah azhar zuwa juma'a tadriban yanda ake yin ta ka iya koya.
Amma gyara ne da ya kamata a shigo da abubuwa.
In kuma akwai wani ya kawo, ban sani ba, yana da ya kalubalanta. Ka gane abin da ke nufi? Ba wani fim da ya nuna yanda ake sallah, ta da iƙama, kai tsarki ma misali, ka dinga ko da wasa ne misali a fim ɗin a samu yanda za a koyi tsarki, yanda za a koyi sallah. Ba ko wani abu makamanci.
Akwai wani fim Da aka ɗan yi kwanan nan.
to, Na'am.
Abin da nake so in faɗa da ya faru a cikin fim ɗin, ya fito ne a damuwa ta same shi akan dai something abin da ya shafe shi, yana gadon asibiti. Sai aka nuna muhimmancin karatun Qur'ani, aka ba shi dama ya ƙira'a sosai.
Na'am, na'am.
Abin da na shiga social media sai na ga ana ta yabo, kusan comment ɗin kuwa ban taɓa ganin an yi makamancin haka a fim.
To, kaji.
Wasu ma mamaki suke, za a samu ɗan fim da ya iya karatu kamar haka?
Na'am, na'am.
Shi da kansa jarumin sai ya ɗauko ya sa yake cewa abin da ya bai taɓa ganin an yi yabo irin wannan ba. Sai ya ce amma abin da ya bashi takaici shine yadda mutane suka ɗauka cewar ma kamar 'yan fim ɗin ma ba sa tare da addini, ba su da ilimin addini da makamantan irin
To ai kamar ta bakin comrade ne. Ideology da aka saba nunawa.
Kuma
shi mutane ya su ɗauka.
Suna nunawa ai bai zama ba.
Eh, ba wai laifinsu ba ne ba fa. Laifi ne na al'umma duka. Dalili shine a duk muna kallon fim, wa yake siyowa? Mu ne muke siya.
Mu ne.
Ko ba haka ba ne ba? Sannan ita gwamnati ina take? Ka gane abin da ke nufi? Tun da farko abin da yasa nake faɗa ma, na ɗan san wani abu da yawa, an bar abin a hannun wasu. Ya kamata a ce regulatory agencies ba sa aiki a Najeriya, waɗanda suke zuwa su ringa kula da tantancewa, tacewa, tankaɗewa, rairayewa.
Ba sa yi gaskiya.
Ka gane abin da ke nufi? Yanzu misali ka ɗau harkar ma ita kanta tace fina-finai, a gwamnatin Kano an ba ma ɗan wasa Hausa ma.
Wasan.
To kaga ya Misali, ka gane abin da yake nufi?
Ladan noma.
Lallai kwa ladan noma.
So abin da muke faɗa shine ya kamata gwamnati a ce tana ciki. Wala Allah yau a ce fim a gidan sarkin Kano aka yi shi, alal aƙalli
Ana magana a abin da ya shafi Sarauta.
sarauta. A ba su dama, ka gane ai. Wala Allah yanzu a ce sorry, ba wai na raina Daurawa ba, ka gane, malami, babban malami, ai featuring ɗin shi a wani guri na ilimi, ya sacrificing.
Kamar yadda yake da ƙasashen da suka
A misali nake bayarwa, a ce masu kuɗi su shigo, ka gane, al'umma su shigo, a nuna wannan abin ba iskanci ba ne, wannan abin ba ƙarya ba ne, a shigo a gyara, a ga yadda za a yi Manyan malamai, idan dama ta zo, wani ɗan scene guda ɗaya ana neman wata fatawa, kawai a nuno wani babban malami a Kano.
To ai da ana abin da ya kamata zai Kaga an isar da ilimi na gaskiya akai.
Ka gane ai? An isar da ilimi. Ka gane, ba wani matsala bane, tunda kuma kuna zuwa ku yi wa'azi. To wa'azin ga wannan zai je ya isar maka da shi inda ba za ka iya zuwa ba. Wala Allah a taimaka musu, amma kowa sai ya kyamaci abin. Sai da ya zo kuma kawai mutum, kamar yadda na bada wani labari, mutum ya shigo kawai 'yar shi ta zira mai kafa, irin yana buɗe ƙofa ta zira mai kafa, ya tafi tangal tangal ya faɗi akan kujera. Yana juyowa yana haki, ya ɗauka ko ɓarawo ne, sai ta ce mai, "Tom and Jerry."
Abin da take kallo kenan.
So this is it.
Abin da
So basically in ka duba za a ga a gwamnati tana da
Kaga ai ya cire tashar daga ranar ai.
Wallahi abin takaici, duka yanzu idan ka je yaran mu waƙoƙin nan na Hausa sun iya duka, wani shiga da ake, wani waye. So gaskiya gwamnati ta shigo harkar cinematography, a gyara ilimi, ka gane, harkar shaye-shaye duk yana daga cikin abubuwan da ya cuce mu. Ilimi an bashi ya lalace. Duk harkar, duk wani abu da kake gani sai a bawa waɗanda ba su cancanta ba. Inda za a shiga har waƙoƙi a ringa shiga ana saitawa, ana isar da saƙo yadda ya kamata.
To wai to me amfanin wannan hukumar da aka sa ta tantance? Ai duk ina ganin kamar aikin ta ne ko?
To ai shine abin da na gaya maka, siyasantar da al'amura.
Yawwa, shine.
Sannan kuma rashin ajiye ƙwarya a gurbin.
Ai yanzu misali su movie da ko bidiyon da fina-finan da su suke shiryawa, ai ba wai kuskure suke yi.
Yanzu, na'am.
Abin da comrade yake so ya haska shine ya kamata a dinga kuma amfani da su ta hanyar da za a dinga ƙoƙarin faɗakar da mutane.
Za a taimake su.
Misali da ake ta bada misali da India, a na manta sunan garin a India ne, irin hanya ce, junction ne ya haɗa. An yi mutanen garin su fahimci me ya kamata, ka'idar hanyar, junction ne irin mai sarƙaƙiya.
Na gane.
Da aka tashi sai aka ɗauko hoton Shah Rukh Khan, sai aka sa hoton shi yana nuni, yana cewa hanyar ne ya kamata ka bi. Wannan hoton da aka sa shikenan aka daina samun accident, aka daina samun kowa in ya zo da ya ga hoton Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khan ne ya ce shikenan. Kaga an yi amfani da wani shi a matsayin wani symbol da ya gyara halayen al'umma. To irin waɗannan abubuwan kuma da nake nufi ya kamata su masu movie ba laifin su bane kamar yadda ya faɗa, ka gane?
Kuma ka kalli gidajen da suke
Gwamnati a dan dinga amfani yanzu misali Za a zo Wani kamfani ko wasu NGO za su zo Najeriya, suna buƙatar su isar da sako ko su wayar da kan mutane.
ta shiga ciki. Yawwa, a masana. Very good.
Da su masu shirya fina-finan ake amfani a shirya fim ɗin kuma a isar da saƙon. To me yasa gwamnati mu ba za ta yi amfani da su wajen ganin ta seta wannan matsala ta shaye-shaye da yanzu ake magana?
Matsalar shaye-shaye an wayar da taɗi.
An wayar da kan Ka gane? Ka gane irin wannan abubuwan? To shine magana da kuma da ke.
Wala Allah in da a yi haka za a samu nasara.
Kuma za ka ga yanzu idan muka duba ai ƙasashen da suka ci gaba, waɗanda suke shigo da shi cikin harkar fim ɗin da irin kuɗaɗen da suke kashewa, kaga gwamnati ta zuba abubuwanta, 'yan kasuwa manya an shishigo, ana abin da ya kamata, ana samun riba a duniya.
Ƙwarai da ƙwarai da gaske. It's much more than this fa.
Yanzu muka ɗauki America, sun wuce ma yanzu su ɗauki wai wata matsala da ta addabe su su fim a kai, sai dai a yi tunanin me zai zo a gaba.
Gashi ba har an kidnapping ma an ma fim ɗin shi daga America.
Shine abin da
Ƙwarai kuwa.
Ka je Season 20 24, ka kalli Prison Break, ka kalli 24, ka gane, ka kalli duk fina-finan da za ka kalla, matsalolinmu shekara 10 yanzu da suke faruwa yanzu, an yi fina-finai bila adadin a kansu.
Kaga duk irin waɗannan ake.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane, duk yanzu fim da ka ɗauko na India za ka fitar da subject matter wacce, sorry, preoccupation, sorry, ka gane, jigo kenan, wanda za ka fahimci wannan jigon in a Najeriya ne sai an yi fim 30 da shi. Ka gane abin da ke nufi? A yi ta yanyana shi, amma su za ga duk fim ɗin da aka yi, in alal aƙalli za ga cewa zai yi tasiri ga al'umma. Ka kalli gidajen da ake yin fina-finai a yana ake, in ka kalla za ga akwai hannun gwamnati a ciki.
Sosai ma.
Saboda ka kalli abubuwan da ake, akwai wani fim da na ga har W Bush an yi featuring ɗin shi. Wani caption ne aka ɗauko aka ɗan jona a jiki.
An sha yi, an sha yi.
Idan shugaban ƙasa kamar na America with his integrity zai yadda a sa shi, ka gane, domin a isarwa da al'umma. Har Clinton na gani.
Suna yi. Har India ma ka ga shugaban ƙasa da
Sosai ma.
To why not Nigeria, ka gane?
wani abu.
Ko da ɗauko abin za a yi, za ka ga za a shirya kwalliya da makamancin kai a karan kanka sai ka ga anya kamar ma ba shugaban bane.
To ka gani, ka gani.
Duka za ka ga suna irin wannan abu, kuma an ba su dama su yi amfani da kayan gwamnati, su yi amfani da tsarin da duka irin waɗannan abubuwan.
To yanzu kuɗin da ake kashewa a harkar yaƙi da sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi, ka gane abin da yake nufi? In ka sa a harkar wasan Hausan, ka gane, ko fim gaba ɗaya, za ka ga cewa ka yi saving kuɗi da yawa. Harkar ilimin kanshi, ka gane, to some extent in ka ɗauka ka zuba kuɗi, tsaron ma zai samu. In ka gyara ilimi fa, ka gyara duk wasu ɗan touches za ka yi.
Sosai ma.
Saboda ilimi, wallahi na faɗa ran nan anan, da yawa abubuwan da muke na rayuwa mu a makaranta muka ɗan koya wasu abubuwan.
So fatan mu dai gwamnati ta yi abin da ya kamata, su ma al'umma kuma su ba da haɗin kai, saboda dole sai al'umma sun ba da haɗin kai sannan wani abin zai tafi gaskiya yadda ya kamata.
To bari mu je ga gaba ta gaba. Gaba ta gaba ita ce akwai batutuwa daga masana da dama sakamakon tattare-tattaren gyaran kundin tsarin mulki da ake a ƙasa na 1999, wanda batutuwa sun shigo wanda ana ganin cewa masana da dama sun ba da shawara domin kawo gyara. Ya kamata a ce akwai wasu iko da ya kamata a ce an rage su daga hannun shugaban ƙasa. Wanda ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta tana daga cikin wadda take gyaran nata tsarin mulkin. To sai ta ba da cewar tana buƙatar ya zama wannan iko da shugaban ƙasa yake da shi wajen naɗa shugaban, ya kamata a ce shi ma an rage wannan tasirin nasa, ya zama a ciki zai. Masana sun bayyana irin abubuwan cewar hakan zai haifar da gyara musamman game da siyasar mu da yadda take tafiya da yanayin yadda take kasancewa. Tunda idan aka duba a cikin shi tsarin shi constitution na ƙasa da aka yi a sashi na 154 1 cikin baka, shine tabbatarwa da cewa shugaban ƙasa ne yake da ikon zaɓar wannan, ya miƙa shi kuma majalisa ta tantance a amince da shi. To ana ganin cewa idan dai har aka batta ta naɗa shugabancinta da kanta, ta ci gaba da zaman kanta nata, kuma duba da yanayin irin siyasar da ake kallo, ka ji zarge-zarge daga ko'ina, ana ganin cewa tasirin shugabancin yana iya ba dama shugaban ƙasa ya juya shi wannan, a samu matsaloli akan harkokin siyasa. Gami da kuma batun shari'a ma. Dama shari'a yanzu tana da alaƙa da siyasa. Yanzu duk inda aka ci zaɓe a Najeriya sai an garzaya kotu. To kotun ma ana ganin alƙalin alƙalai ma shi kanshi shugaban ƙasar ne yake da hurumin naɗa shi, wanda shi ma a cikin kundin tsarin mulki na 231 ya ba shugaban ƙasa damar ya zaɓa, duk da cewa da shawarar majalisar alƙalai ta ƙasa, sannan kuma ya amince. Kaga dai kusan dai ikon dai yana hannun shugaban ƙasa. To wannan abun da ake ana ganin cewa idan har aka samu, za a samu daidaito, musamman duba da yanayin siyasar da ake gani da irin matsalolin da ake samu game da shari'o'in zaɓen da makamantan irin wannan.
To wannan abubuwa, to misali yanzu maganar shugaban hukumar zaɓe. Shugaban hukumar zaɓe kaɗai suke so a sauya daga shugaban ƙasa ya dinga naɗa shi, ko kuma a'a, har da kwamishinoni da shugaban ƙasa yake naɗawa? Misali, ka san akwai kwamishinoni na hukumar zaɓe ta ƙasa, ba wai na jihohi ba, wanda shugaban ƙasa ne yake nunawa wani wanda ɗan yi wahala ta siyasa bai samu takara ba, ko kuma wannan wani mun daɗe da kai, sai ya ɗauko ka ya baka kwamishinan zaɓe. Tunda ita hukumar zaɓe tana da abubuwa kashi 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 da yawa. Idan ya kasance misali shugaban hukumar zaɓe ko aka fi kallo na cewa shi kaɗai ake so shugaban ƙasa ya daina naɗa, in dai zai ci gaba da kwamishinoni, to kamar an yi ba a yi ba ne, ka gane? Ana fafe gora ake cewa ranar tafiya. To idan ka naɗa kwamishinoni, maybe suna da iko ko kuma suna da wani abu da za a iya ba su dama cewa suna daga cikin waɗanda za su zaɓi wanda ake zai zama shugaban hukumar zaɓe. To kaga kenan ina ganin kamar wannan an yi ba a yi ba ne.
Amma ciki ai suna da buƙatar tun daga kan shi har ta shi shugaban gabaki ɗaya da kuma kwamishinoni.
sannan kuma Abin kenan ya zamana ita hukumar zaɓe ta tsaya da ƙafarta ba tare da kamar yadda ake ganin kamar har yanzu makarantu kamar VC. Ka akwai ma iya cewa ma yanzu VC ɗin ma gwamnati ce take naɗa.
Naɗawa ba.
Shugaban ƙasa ne yake da dama duk wasu manyan ma'aikatu da aka san cewa suna da jibi da gwamnati.
Ko jami'ar jiha ma za ka ga ai gwamna ne.
To gaskiya ni a ganina wannan dokar a Najeriya a yanzu abu ne mai wahalar gaske. Abu ne mai wahalar gaske ta iya wucewa 'yan majalisa su amince da ita. Domin su ma buƙata ce da su. Kowa buƙata ce da shi a ƙasar nan.
To ai wannan buƙata ake so a kaucewa.
To shine nake gaya ma, su waye za su amince?
Ake ganin cewa
Su waye za su amince da dokar ne?
Farko dai gaskiya A'a, na fahimci ka yi adalci kamar yadda ka faɗa cewa abin da constitution ya faɗa, sashi na 154 1 cikin baka, ya ba wa shugaban ƙasa dama ya naɗa shugaban INEC kuma, amma bisa shawara da Council of State.
Ba 'yan majalisa ba ne ba?
Council of State ɗin nan akwai tsofaffin shugabanni a ciki, akwai tsofaffin shugabannin majalisa a ciki, akwai gwamnoni masu ci a ciki. Wato ita ce ƙarshen ƙololuwar wani Na amana a ƙasar nan.
Wani kwamiti a ƙasa. Ƙwarai kuwa.
Saboda duk wasu waɗanda suke riƙe manyan maƙamai za ga yawanci a ciki. Sannan abin da ya fi komai muhimmanci shine sai an kai wa majalisa ta dokoki da majalisa ta sahalewa shugaban ƙasa, sannan shugaban ƙasa zai naɗa shugaban INEC.
Shugaban zaɓe.
Wannan abin da kai shine adalci a zahiri. To wannan na yanzu me matsalar shi? Matsalar shi ne akwai wani zaɓe da aka yi, wani tsohon shugaban INEC a nan Kano, ana haɗa ƙuri'u a wani guri, Ba a gama haɗa ƙuri'un ba, wanda yake haɗa ƙuri'un ne yake ban labari. Kawai wani ya ɗauka shaci faɗi ne. Kawai suka ji an ce an sanar wane ya zama shugaban ƙasa.
Ba a gama haɗa ƙuri'a nan.
A to ai gashi ina baka labari. Mu nan muna haɗa ƙuri'a. Ka gane abin da ke nufi? Ba a gama haɗa ƙuri'a ba, an sanar wane ya ci zaɓe. Kaga ƙarshen wasan kwaikwayo ya gama ƙarewa a wannan zaɓe, ko ba haka bane ba?
An gama yin shi.
Ko kuma maybe ya amfani da rada ne ya hango. So gaskiyar magana, lalacewa ta harkar zaɓe a Najeriya ta kai inda ta kai, lalacewa ta harkar shari'a a Najeriya ta kai inda ta kai. Wannan ne ba mutane tsoro, zamanto cewa ba shugaban ƙasa ne zai ce ga wane ba. Amma inda matsalar take, ai daman ba shugaban ƙasa ne yake cewa ga wane ba. Babban matsalar mu fa majalisa ce a Najeriya. Dimokuraɗiyyar nan murhu uku: executive su ne gwamna, chairman, shugaban ƙasa. Legislature shine 'yan majalisa, wanda su ne birki, su ne linzami, su ne kanwa uwar gami, ka gane, na harkar dimokuraɗiyya. Sai ɓangaren shari'a. Waɗannan su ne murafu guda uku waɗanda ya kamata su iya riƙe dimokuraɗiyya ta zauna lafiya. To duk yayin da ɗaya ya compromising, I don't know, ya yanda ɗaya ya sadaukar da 'yancin shi, ya zama a ɗan amshin shatan ɗaya. Ka gane, idan executive suka bi majalisa, idan ko kuma majalisa ta zama ta miƙa wuyanta ga executive, ko ɓangaren shari'a ya miƙa wuyan shi Ga executive, to za a samu matsala.
ga executive, Judiciary, ga executive. Ƙwarai da gaske.
Babban matsalar mu yanzu shine da wala Allah za a samu gyara. Kundin tsarin mulkin mu, yes, akwai abubuwan da ya kamata a gyara, amma wannan duk gyaran da za ka yi, in dai wa'annan ukun
ba su samu gyara ba, kowa bai tsaya da kafarsa ba.
kowa bai tsaya da kafar shi ba, to duk abin da ka gyara, an ce in ka kashe a kashe ka, ana kashewa? In ka sata a ma hukunci kaza, ana hukuncin? In kai kaza a ma kaza, ana yi? So basically abin da yake a ciki shine majalisa ta fara tsayawa da kafarta. Ya zamanto cewa shugaban ƙasa ba shi da hurumi a zaɓen waye shugaban majalisa, waye senate president. Ka gane abin da ke nufi? Mu da aka zaɓa, talaka suka zaɓe mu, mu ne wakilan Najeriya, kuma mu yadda mu wakilan Najeriya ne. Idan mun je mu rufe ƙofa, ka gane abin da ke nufi? Ni na fi cancanta, kawai ku zaɓe ni, zan muku adalci. Idan ban yi ba kuma ku tsige ni. That is it. Shugaban ƙasa idan ya san majalisa yau, yau in ya san majalisa ta gaskiya ce, misali, ba wai na ce wannan ba ta gaskiya ba ce ba. Idan ya san, idan an yi majalisa ta tsari na gaskiya, na adalci, yadda dimokuraɗiyya take, komai zai tafi daidai. Saboda aikin majalisa ba wai iya yin doka ba ne ba. Bayan yin doka akwai oversight function. Duk wani abu da yake misfunctioning, majalisa tana iko ta kirawo shugaban 'yan sandan Najeriya, ta kirawo IG na Najeriya. Titi da ake yi ta zo, akwai kwamiti na works, akwai kwamiti na tsaro, akwai kwamiti na kaza, na kaza, na kaza, har from A to Z.
Ƙwarai da gaske.
So this is it. Idan komai zai tafi yadda ya kamata, ina tabbatar maka majalisa ta yi aikinta, shugaban ƙasa ma bai isa ya naɗa bara gurbi ba. Domin da ya kawo majalisa za ta yi fatali da shi, kuma ba yanda ya iya, dole ya kawo nagartaccen mutum. Shi kan shugaban ƙasar in yayi ba daidai ba, majalisa tana da iko ta tsige shi. Ba fa wai ba zai yiwu ba ne ba, a'a, matsala shine ana yin kitso da kwarkwata. Mun gamsu, mun yadda a cikin 'yan majalisar nan akwai waɗanda bai cancanta su zama 'yan majalisa. Akwai waɗanda aikinsu ya nuna ba al'umma suke wakilta ba. Kuma ba inda za a samu nasara sai majalisa ta yadda cewa al'umma ne suka bata mandate, domin su ne wakilan jama'a, kuma su tsaya su yi abin da ya kamata. Gaskiya ni shawara ta shine, kamar yadda Musa Ado ya faɗa, waɗanda za su yi ma, in ba gyara kake so a yi ba, to gyaran kanshi waɗanda za su yi su ma gyara suke buƙata.
Ai shi sa na faɗa.
To gaskiyar magana, a fara gyara ma waɗanda suke so su kawo gyaran.
To ai su waɗanda za su yi dokar. Shine.
In Allah ya sa suka gyaru, ba su zama 'yan amshin shata ba, ba su zama 'yan abu yarima a sha kiɗa ba, ba su zama 'yan ɗumama kujera ba, ka gane, ba su zama 'yan yes da no ba.
Sai a dawo
Kaga ko da wani bai san ma me ake yi ba, ƙarshe astaghfirullah, wani
Ba zama
A kusa haka ne.
ko an ce kaza kaza, waɗanda suke so su ce ye da ne kawai shikenan.
Kawai ya samu CV ya shiga majalisa.
Ya samu dama ya shiga. Kuma matsalar da take faruwa, sorry, su ma a musu adalci, idan bera da sata, daddawa da wari. A bayan da za a yi mutum ba ku sanya ake yi samu kuɗi ba, Ka gane, people with so many questionable source of income, ba wanda ya san ta ina suka samu kuɗi.
Unknown
Ya zo ya ta kashe muku kuɗi. Kuma ka san in ya hau can, shi ma sai ya ɗan mai da A tunda
Sosai.
Kasuwanci ne.
Eh, to ya kusa ya zama kasuwancin da wala Allah. Ka gane ai, yan majalisun nan da yawa ana gani mutum ba a san shi ba, sai ya zama maɗuɗan mai kuɗi. Baka sanya aka ya zama kuɗin ba, kawai zo ya ta kashe kuɗi.
Ta yaudarar kanmu muke yi, sai mutum ya zo da kuɗi kamar yadda ka faɗa, ba a san daga inda ya samu.
Na'am, na'am.
Ko da an san daga inda ya samu.
Na'am. A wala Allah, inda ka san inda ya samu.
Ya Ko da an sani, comrade, idan kana buƙatar canji, babu yanda za mutum ya zo ya sayi ra'ayinka kuma ka expecting wai zai maka abin da kake so. Ya sai ra'ayinka fa, ko da zuwa yana kyautata muku.
Shi ne gaskiyar magana.
Hidimar da zai maka a can ya yi maka
Ka gane? Ita hidimar me yasa ba zai ci gaba da yi ma ba? Dole sai ya hau muku kujera. Zai
Shi ne.
Tunda wannan da nashi.
buƙaci wani abu daga wajenka. Idan saboda Allah yake yi, to ya ci gaba da ma hidima, yana taimakawa al'umma har ƙarshen rayuwar shi, Allah ya ci gaba da buɗa mai arziki.
Gaskiya, dan Allah.
Amma sai ya dinga neman wata kujera da zai amfani da ita a matsayin mafaka, wata zai ci gaba da samun kuɗaɗe, wanda kuma abin da yake karɓowa ɗin nan ba zai dawo ya muku abin da ya kamata ba. Ana ba su kuɗaɗe duk wata, kuɗin constituency project ba sa yi. Yanzu akwai ɗan majalisar shekara 2 suna kai, idan ka je mazaɓar da yake wakilta ka ce a nuna ma project ɗin shi na kuɗin constituency guda ɗaya, ba za a iya nuna ma ba. So akwai abubuwa irin waɗannan.
To ai ba yadda ka iya da shi. Saboda na farko, kamar yadda na faɗa ma, an jahiltar da mu da gangan, an talautar da mu da gangan. Ka gane abin da ke nufi? To duk inda ka haɗa jahilci da talauci, to shi kenan, kamar an sa ka a keji ne. Ka san wai wani slogan wai, sorry, ba na so ne amfani da shi tunda Marx ne ya kawo, amma is somehow abin da ka gane ya yi ƙarfi da yawa. Amma abin da yake faɗa shine yawanci talauci da jahilci ya zama mana sasari wanda yake sawa ba za ka iya yin gudun wuce sa'ad da ake so a yi ba. Idan mutane suka waye, suka yi ilimi, kuma ba sa tunanin ci da sha da gurin kwana, ka gane abin da ke nufi, to za su ringa tunani mai kyau, za su san gabas da yamma, za su iya ɗaukan kundin tsarin mulkin. Yanzu har yanzu kundin tsarin mulkin fa ba a ma gama fahimtar shi ba, saboda ba ma ka da lokacin da za ka iya karanta Ƙur'ani, wasu ba su karanta ba, Bible ma wasu ba su karanta ba, ka gane? So if people are educated, idan mutane suka yi ilimi, Badaru, ka gane, ci gaban da za mu samu ya fi kuɗin da ake kashewa a Najeriya. Amma za ga gwamna ya kai ɗan shi a Oxford, kuma ya je ya hoto da shi a Oxford, kuma ya dawo Najeriya. Wannan irin ƙasa ce wannan? Ba na so ne zagi da sai kai zagi. Ka gane abin da ke nufi? Ka ɗau ɗanka, mu muna nan Kano, ka ɗau ɗanka ka kai shi Ingila ya je ya yi digiri, kuma ya dawo, kuma ka cuso shi cikin gwamnati, kuma nan gaba ƙarshen ta ka ce ya fito. Tunda ai ya faru.
Abin da ake yi.
A'a, akwai gwamnan da ya gama ya sa ɗan shi ya zama ɗan takarar gwamna. Akwai gwamnan da ya gama ya sa ɗan shi ya zama ɗan takarar ɗan majalisar tarayya. Nan gaba kaɗan dimokuraɗiyyar ma za ta koma mulkin mallaka. Kaga sarauta ce, in sarki ya gama sai a ce wai a ba A ba ɗansa.
Ɗansa.
Ko ba haka bane?
Kuma za ka ga mafi yawanci ko tuhuma ake aka kama, yanzu sai ka ji mutum an ce an kama shi da ɗansa da matarsa.
To that is it. To ai
Yawanci yanzu kuma sanda kuka zo kuke wahalar zaɓen nan, mutumin nan ya je ya ci, ku ci, a ci zaɓen, ba ɗansa a cikin wanda aka yi gwagwarmaya, aka yi ihu, aka tada ƙura da makamantansu. Su 'ya'yan suna can ma, wani yana ƙasar waje ma, sai an ci mulkin zai dawo a ci abin da aka tara.
Yawanci ba sa ƙasar.
Yanzu ka
Kuma har a gama mulkin yana ƙasar wajen, sai dai a tura masa ya ci ya ci.
Sosai. To yanzu kuma marigayi Muhammadu Buhari da ake cewa mai gaskiya, misali, akwai 'yar shi da aka ce ta ɗau jirgin Najeriya ta je wani wuri, which is contrary to the abin da yake na gaskiya na doka da oda, ka gane ai? Akwai waɗanda a cikin 'ya'yan shi ake cewa yanzu suna cikin bisa zargi, manya-manyan attajirai na matasa, ka gane abin da yake nufi, da sauran zarge-zarge waɗanda ake gani cewa shi mai gaskiya ne fa. To ina waɗanda su daman ba su ce ma su masu gaskiya bane ba?
Duk sun yi Duk sun kai wannan matakin ne bayan hawa mulki.
Ka gane abin da yake nufi? That is it. That is it. Ai yawanci ai babban matsalar da ake samu, shugabanni su mai da lalitar gwamnati Tasu, su yi owning ɗinta.
Tasu.
So shi ne za ga
'Yan ƙasa ba su so su ji ma ana batun kuɗin da zaka ji ana badakalar kuɗi kaza. Wasu da dama suka zauna ce, ni fa ba na so in ji ana maganar wai kaza kaza. Sai ka ga ma kuɗin ya wuce tunani, sai ka rasa cewa to Najeriya ma dama tana da wa'annan kuɗaɗen, amma kuma abubuwan da ake an nema an rasa.
A to yanzu ka ji abin da Emefiele, wannan sunan shi a Gudaji Kazaure, ka gane, yake faɗa a wani interview da aka yi. Shi wanda ya suke interview shi yana ganin kamar Gudaji Kazaure ma ya san meye 89 trillion.
Trillion.
Ka gane abin da yake nufi? Amma yanzu he stand to be right. Ka gane abin da yake nufi? Yanzu Gudaji Kazaure Ai an yi proving ɗin shi beyond reasonable doubt. Da kotu ya tafi, da yanzu shine champion. Ka gane abin da ke nufi? Dalili, duk abin da ya faɗa, abin da bai faɗa ba ma ya faɗa. Shugaban CBN ɗin nan fa ya mallake bankuna guda biyu. Bankuna guda biyu sun zama mallakin shi, ya zama nashi. Yana da gidaje wanda aka kamo kusan 750.
Ana gina su.
Duplex ba.
Unguwa guda.
Duplex ba. Kai da la ilaha illallah, la ilaha illallah. So you see, in ka auna darajar irin waɗannan kuɗaɗen na Emefiele kaɗai, trillion nawa zai biya mana bashi?
Ga wasu account kala
A lokacin da muke bashin mu fa yanzu ya haura trillion 152, amma ga wani shi kaɗai. Ka gane abin da ke nufi?
Kuma wanda tashi ta fito fili ne ma.
Akwai wani gidajen mai, ba sai na faɗi sunan shi ba, an sa menene wanda EFCC investigation, sun fi guda 30 a nan da Kaduna da Kano, is it da Jigawa.
Suna na hannu, ba sa aiki.
Ba sa aiki, kai ma ka gane, ba sai ka faɗi.
Ga su nan da ana ganin
So argument din shine, idan wa'annan mutanen sun saci waɗannan kuɗaɗen, ka gane, banda kuma fa na waje fa, yanzu design Alison Madueke, akwai gidaje na federal na Najeriya, akwai gidaje na ƙasashen waje, akwai kadarori da ake nema a hannunta. Ka gane abin da ke nufi?
Wasu ma a ƙasashen wajen ake ƙwace mata.
Wasu ma a ƙasashen waje ake neman su.
Ita ce ma aka ce ɗanta yana yin day a London ko?
To ai yanzu
Wannan shugabar wannan ce, ya sunanta, bankin Oceanic Bank da aka kama ta, wannan Cecilia take ko wace ce?
Me suna? Cecilia.
Eh, ɗanta Gwale Gudunji yake yi wa Ingila. Gwale Gudunji, to a ba to kuɗi ya je London, ka gane, ya dawo na. To ai private jet, mutane suna da private jet guda uku, huɗu, biyar.
To, an rasa ina za a kai kuɗin.
Private jet ba.
Wato ya je ya ɗau lecture ya dawo.
Ya je ɗau lecture ya dawo. To shine ai kana da wani ɗan clubbing.
Kamar kai ne a ɗan siya lokacin ma haka, a ɗan siya ma keke ana ganin ka je makaranta ka dawo.
Da wacce kuma Wanda da ka ambata aka ce irin kamar dan wannan gilashin da ake zama na banɗaki.
Eh, na ban ɗaki ba.
Na gwal.
Eh.
Aka samu a gidanta.
Ga wanda aka ce jakarta ita ma ta gold da makamantan.
Eh, ka gane ai. Ka gane ai.
Abu ne yanzu ta kai ta kawo a ƙasar nan, duk irin adadin kuɗin da aka ce an ko an kama ya zama ba abun mamaki.
Mutum zai sata. Yanzu wanda aka kama ya sata, ana zargin shi da trillion, biliyan 90 da wani abu, amma ba a gama case ɗin ba, wani sarki ya bashi sarauta. Ka gane, aka bashi kwagiri. So yanzu ka ga mu talaka an mun zo, mutum da kwagiri, ka ga dama ba dama ka bashi hannu, sai dai kuma an miƙo hannu ma dama haka dama sai a ringa ma wani haka, wai uwa ka ke, ni ban sani ko uwa ka suke ta, ni ban sani ba, sai a ringa wani haka, wai to haka. Saboda Allah, mutum ya je ya saci kuɗin mutane, ka zo ka naɗa mai rawani, ka bashi kwagiri, ka gane abin da yake nufi, ka ƙara wani kamar wani mai da shi wani idol.
Ƙara masa daraja.
Ka ƙara mai daraja da kima, ka gane wannan abin. So that is it. Idan har ba mu gyara wannan ba, mu daina bautawa wa'annan mutanen, mu yadda mun san abin da muke yi, kuma ba za mu san abin da muke yi ba sai mun yi ilimi. Matuƙar ɗan Najeriya bai ilimi ba, wallahi wannan halin a ciki za mu dawwama. Dole sai talakawa sun tashi. Ƙuri'a yanzu ake yi, amma wallahi wani bai san ma ana yi ba. In ka ce mai je, sai ce layi, kuma ƙaryar banza ce. Idan ba mu yanki ƙuri'an nan ba, mun tsaya da ƙafanmu, alal aƙalli wani zai ce ai zaɓen ma na ƙarya ne, kamar yanzu gashi ana cewa a canja Attorney General, a canja INEC. A'a, 2015 PDP ba irin ƙarfin da bata yi ba, gwamnoni, sanatoci.
Ita ce mafi rinjaye da gwamnoni.
Amma kamar yadda ake faɗa, Allah shi yake ba da mulki.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane abin da ke nufi? Amma idan wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nothing comes easy in life, so you have to struggle, you have to work for it. Kamar yadda ɗalibi yake cin A, B, C, D, in ka ga F, kai ne ka jawo wa kanka, ka gane? Amma ka ga A, you earn it, ka gane?
Da ka faɗa haka, sai na tuna a wani lokaci muna makaranta, mun yi qualifying, sai wata admin ɗin mai yake tambaya ta nawa kika ci ne, ta ce wallahi F suka bani. A kika ne ci, ya ce a kika ne ci.
So this is it, ka gane?
Ba Eh, kika ne
Ka san ai akwai wanda idan ɗalibi ya ci, Ya faɗi malami.
Yawa, a ya ci. To wai saboda
Kaga ce a shi kika ci ne, ba abin da suka baki bane.
So gaskiyar magana, we need to wake up, ka gane, from the scratch, ka gane, mutane su san abin da suke yi, kuma su tsaya su yi abin da ya kamata. Ka ringa share gidanka, ka share ƙofar gidanka, mu haɗa kai mu share unguwanmu, mu share layinmu, mu share unguwanmu, local government ɗinmu, ward ɗinmu. In na ce shara, kinaya ce.
Gyara.
Ina nufin dukkan abin da muke yi. Yanzu kaddara in na share gidana, na yi yayi tas.
Gyara shi.
Maƙoci na ya share, wancan ya share, unguwan muka share tas, zaganta ƙaramar hukuma. So from there, idan duk za mu gyara haka, Shugaban ƙasar da bai mana adalci ba za mu canja shi. Ɗan majalisar da bai wakilce mu ba za mu canja shi.
Shayin ku za su riƙa yi ma.
A yanzu ba, sorry, bari dai kan na bashi. Ba musulun musulun aka yi ba, aka ci zaɓe. Wannan ya nuna wasu mutane suna da strength na ƙuri'a, ko ba haka ba ne ba? To ya kamata kuma talakawa, in dai haka ne, su ma su gano cewa to ai da wancan slogan ɗin da aka yi amfani da shi, mu ma mu yi amfani da talauci. Ka gane ai, mu sai mun canja, ka gane ai. So abubuwan da yawa kuma na san
gaba ta gaba, wadda kusan ita ce gaba mai ɗumi wadda ake a cikin ta ma kane kane. Gabar batun dokokin harajin nan da aka zo da su sababbin nan, wanda kusan mun shigo 2026 da
Ai, wannan ai da shine na farko ma ai shine.
A wai mun gangaro shi ne saboda ya zama tun da shi ne A ciki muke.
A ƙure maleji. To.
To batu ne da kusan an riga an sa ranar aiwatarwa tun 1 ga wata. Akalla yau kusan muna 5 ga wata ne ko? 5 ga wata. To kaga kwana 5 da tsunduma a cikin wannan doka da fara aikinta.
Gaskiya ne.
Al'umma dai suna ta kace na ce. A gari za ka shiga, kowa yana ganin wannan doka haraji tsawwalawa ne da ƙara matsi a ƙasa. Kuma al'umma suna ganin cewa su fa wannan haraji in sun biya ba ma za su gani a ƙasa ba. Kusan a iya cewa dukkanin al'umma mafi rinjaye da suke, ko in ce talakawa da suke masu matsakaicin ƙarfi, suna kuka da ƙorafi game da wannan batu na haraji, wanda da dama ma kira suke tunda ba ma so, shugaban ƙasan ma mu muka zaɓe shi, abin da muke so ya kamata yi, to ya kamata a soke ta, ba ma buƙatar ta. Wannan kusan shine duka batutuwan da al'umma suke ta tattaunawa a kai.
Na'am, to wala Allah ni a fahimta ta ba lallai a ce an zo da abu idan talakawa ba sa so ko kuma mutane ba sa so a ce sai an canja shi ba. In dai abin mai kyau ne, to abu ne wanda ya kamata a tsaya a ga yadda za a wayarwa da mutane kai kuma a gamsar da su cewa wannan abin mai kyau ne. Cikin abin da muka ƙalubalanci masu son a yi haraji ba wani abu ba ne ba. A yi wa mutane bayani su fahimta su gane. Har yanzu duk inda na gaya ma bai fi sati ba na je seminar, a symposium, sorry, a Northwest University. Na yi attending programs da yawa online ma wasu abubuwan, kuma na karanta document da yawa akan harkar harajin nan. Amma dai abin da zai baka tsoro shine akwai sarƙaƙiya, akwai lines da duk turancinka wani abun ba za ka gane ba tunda kai ba masanin harkar tsimi da tanadi ba ne ba. Kuma babban matsalar shine gwamnati ba ta ɗauki lokaci wajen cirewa mutane shakku da damuwa da na abin da yake ciki ba. Sannan babban matsalar da tafi komai, rashin daman nutsuwa tsakaninmu da shugabannin. Da Allah ya sa mun samu nutsuwa da shugabanni, an yi irin kamar in an ce ka faɗa wuta ma za ka faɗa, ka san ba mai ci ba ce.
Saboda amincewa.
Ka gane, kamar yadda wancan professor ya ce in dai ɗan Najeriya ne ba zai tashi jirgin ba, ka gane ai.
Ya riga ya gama.
To inda talaka sun samu nutsuwar da su da shugabanni, da za su ce ku shiga wuta, sun san wutar ni'ima ce a ciki, ba wuta ba ce ba. Ƙarshen imani kenan.
To ai comrade ma da ka zo da gaban nan ma sai kuma abin ya zo da sarƙaƙiya. Daga can tun daga tushe daga gare su sai suka ƙara zuwa da shakku da kokonto. Sai aka samu akasin ma abubuwan da su kansu suka tattauna suka amince da su sun ce ma ba su suka gani.
Nan bayan wannan ma
Kaga wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara sa wa mutane shakku ma game da doka.
Eh, tun farko daman ita dokar ta zo a tsine. Ai ana sanar da dokar, gwamnoni ne suka fi kowa ɗaga murya suka yaƙi wannan dokar. Amma dai yanzu ba su fito sun yi wa magana al'umma bayani. Abun nan da kuka ce kun ƙalubalanci wannan doka a kan shi, yanzu an warware muku, kun fahimce ta ne? Ai da gwamnoni ne Misali, ai Alal aƙalli, a da yanda na so gwamnoni sai su ƙara dawowa.
A sun fahimta mana, sun fahimta. A sun fahimta kawai.
Kamar yadda suka faɗa
Kamar yadda kuka faɗa a baya. Gwamnoni daban-daban sun fito sun ce wannan dokar fa in ta wuce mu albashi ma ba za mu iya yi ba.
Sun fahimce ta, na gani.
Ka gane? So yanzu an ce an yi karatu na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, an yi na ƙarshe ma har shugaban ƙasa. Mafi wahala a doka shine shugaban ƙasa ya sa hannu. Akwai dokoki da yawa fa shugaban ƙasa bai sa hannu ba, ba su zama doka ba. Ka gane ai? To har an sa hannu, shugaban ƙasa ya sa hannu. Wala Allah ku fito ku yi wa jama'a bayani. Da wannan abun su ɓangaren haraji na ƙasa sun haɗa kai da gwamnoni su zo su ringa mana bayani, domin wasu har yanzu suna sauraron gwamnonin kuma suna jin abin da suke faɗa, kuma suna da ɗan damar, tunda a yanzu kamar gwamna ya zo ya ce ba zan iya albashi ba, kai ma'aikaci ne, to kaga dokar haraji ta sa ba zai albashi ba. In ka ga baka samu albashi ba, dokar haraji ce, a dole ka goyi bayan shi. Ka gane abin da ke nufi? Amma da sai yanzu wannan dokar harajin da aka yi zan ƙara ma albashi, in ka goyi baya kai ma ka san zaka A samu wani moro-moro.
Ko da bai ce ma zai ƙara maka ba, ka ji a yadda kake ma ɗan iba za a yi.
Yawwa.
Ce za a biya haraji, ka shiga damuwa.
To kaga Akwai shigar gizagizai a ciki, gaskiyar magana. Har yanzu ni ba wai kalubalanta karɓar haraji ne. Ƙasashe da suka ci gaba, Ingila, America, ka gane, da Rasha da sauransu, duk in ka je za ga ana karɓar haraji. Ana ci gaba kuma da haraji. Mu matsalar mu shine tarawa da kwashewa, shine babban matsalar mu.
A Comrade, in muka kalla ma ko a zamanin sarautun gargajiya, ai an yi haraji. Kuma za ka ga zai wuya ka ga mutum ma baya biya. Saboda a lokacin kaga duk ba a shigo da irin wannan san rai na siyasa.
Shi fa talakan Najeriya ba wai harajin ne yake tsoro, ka gane? Makomar harajin ma'ana baya ganin sa a ƙasa.
A ƙasa.
Wancan dai batun dai na 'yan sace-sacen na yau a ce wancan badakalar kaza ba a san ina
Can ƙasashen da suka ci gaba wanda suke suna ba da haraji. Ka gani, na ga wani content da aka yi, wani ma'aikaci na America yana zaune yana aiki ko sai ga salary ya shigo. Amma yana shigowa automatically federal government allowance tax, state government tax, waye ta aka ta jira aka ci daga cikin dala 2,000 da ke ɗauka, amma kowanne automatically kowanne agency ya janye tax ɗin shi a ciki.
Sai da
So kaga su wannan ba su damu saboda suna gani a ƙasa ana baka tsaro, ana baka wuta, ana baka ingantaccen ilimi da sauran, to duk ba za su damu kuma kuma akwai opportunities na aikace aikace.
To ko wuta. Yau kaddara ba ɗan Najeriya bane ba. Akwai wani ɗan Najeriya da ya je America. Yana shiga da 'yar yarinya bata isa ta shiga makaranta ba. To amma lokacin da ya cancanta, kamar a ce yau sai aka mai alert. Gobe 'yarka wance wance da ta shigo ta cancanta ta je makaranta. Ka kai ta, akwai makaranta a Darmana, akwai makaranta a ina a Aka turo mai saƙo.
Aka turo mai saƙo.
To yanzu dan ka cire min tax ko iya wannan labarin ma ka bani labarin.
Wannan abu ya faru da class, ya faru da class. Ina jin suna zaune da mijinta a America. Suna zaune a, is it Michigan ne ko Chicago? Chicago.
Na'am.
Ita ma tana nake ta yara na kin sa samun ta ce wallahi sa zo karatun ci akwai tsada kuma na gwamnati ma kenan fa. Amma suna zaune da ke scholarship wajen na ta samu a wani kan da suka tura shi. Suna zaune kamar yadda ka faɗa ne shi ma sai ga da suka kai shekara guda sai ga irin neighbor suke wata recommendation sai ai ki je makaranta kaza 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 kaza, tunda kina da visa da komai da komai, za a enroll yaron naki kyauta a matsayin ki na bayar kasa saboda ya riga shi yaron ya exactly yadda ka faɗa.
Bayar ƙasa.
Wallahi sai ga text ya shigo.
To ka gani? To shi alaji ai wannan
Kai sai
Kaga sai aka ci gaba.
Yanzu ko fim kake kallo kana dialing 199 ne ko 11 199 ɗin nan.
199.
Kai zaka ɗauka dama ƙofar gida suke. Kawai dai ka ji ɗillin ɗillin an zo an kicibe ka an kai ka asibiti.
Mu a nan
In wata matsala ce an taimaka maka. In wani abu ne yanzu nan akwai.